الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Amma ba da 'yan uwa musulmi, 'yan uwa imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan zama na uku a wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, 2 ga watan Ut, watan August, 26 ga watan Musulunci, wata na Almuharram, hijira tafiyan halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 shekara 46. Muna fatan Allah maɗaukin sarki, kamar yadda ya haɗa mana, Allah ya haɗa mu a Jannatul Firdaus a gaban shugaban masu da'awa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gurguje yan uwa, mu yi haƙuri saboda yanayin lokaci. Mun so a ce an fara tun ƙarfe 8, amma ƙadar Allahu ma sha'a fa'ala, binda Allah su shi ke kasantuwa. Yau an wayi gari da tarin albarka ta ruwa, so lokacin mu ya ɗan ja saboda lokacin sallar Juma'a, sai mu yi haƙuri mu tafi a gurguje. Shafi na 45, juzu salith, hadisi na ɗaya bayan 100. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma أن رجلا رمى امرأته وانتفى من ولدها في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأمرهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فتلاعنا كما قال الله تعالى: ثم قضى بالولد للمرأة وفرق بين متلاعنين. متفق عليه. عبد الله بن عمر yake cewa, Allah ya ƙara masa yarda da shi da babansa, ya ce anna rajulan rama imra'atahu, wani mutum ya jefi matarsa da yin zina. Mun fahimta, ya jefe ta da zina. Wantafa min waladiha fi zamanin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kore ɗan da ta haifa daga jikinsa, ya ce ba nashi ba ne a zamanin manzan Allah. Fa amarhuma, ku duba wannan wurin da na faɗa, wantafa miye muku a nan? Wantaka ko yumkin ya zama fa'unce, ya kamata ya zama korewa, ya zamu ce ta taƙa ko tafa ne, ya kamata ya zama fa'un. Wannan kuskuren na rubutu, a samu wannan ɗigon biyu a maida shi ɗaya. Wantafa min waladiha, sai ya kore ɗanta daga jikinsa, mana ba nashi ba ne kenan. Fi zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzan Allah. Fa amarahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fatala'ana, manzala sai musu umarni su yi li'ani, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya faɗa. Thumma qada bil wadli lil mar'ati, sai aka hukunta ɗan nan uwa ta riƙe kayanta. Wa farraqa baina mutala'inaini, sai aka raba tsakanin masu li'ani. Wannan magana ta malam cewa kama qala Allah ta'ala, a wata sura za mu samu wannan ayar? Kaga shi ko a Suratul Nur, Allah ya yi magana cewa za su yi tsinuwa tsakaninsu. Mun fahimta, tsinuwa, rantsuwa da kuma tsinuwa guda biyar biyar kowa zai yi. Idan aka yi li'ani tsakanin miji da mata, miji matarsa da ciki sai ce ba ɗan shi ba ne, ta ce ɗanka ne, ya ce ba nashi ba ne, sai a kai su gaban kotu. Idan an je kotu aka zo aka tabbatar ta rantse cewa ɗanta ne, ya rantse na hina, to sai su zo su yi li'ani. Idan suka yi li'ani, ta tabbatar wallahi tallahi wannan ɗan nashi ne, wallahi tallahi summa tallahi ɗan shi ne, ta yi rantsuwa ta ce in har ba ɗan shi ba ne na ce ɗansa ne, to tsinuwar Allah da bala'i su faɗa a gare ni. Shi ma kuma sai zo ya wannan rantsuwa, in ya rantsuwa ce ba ɗansa ba ne, ya kore daga jikinsa, sai kuma ya yi rantsuwa da addu'ar bala'in Allah da fushin Allah duk ya faɗa gare shi in dai ba ɗansa ba ne. Yanzu shi kenan sai a raba su.
Wannan ɗa wa za a ba shi? Uwa. In aka ba uwa sai a raba su. Ita uwar za ta ci gadon ɗanta, amma uban bai cin gadon shi. Sannan idan aka raba su har abada, ko ya yi nadama ko ta yi nadama, har abada aure ya ƙare a tsakaninsu. Mun fahimta? Muttafaqun alaihi. Al-imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin. Menene ma'anar muttafaqun alaihi? Na'am, Bukhari da Muslim. To me ma'ana? Ai misali ana cewa rawar shaykhaini, wa ake nufi? Bukhari da Muslim. Wa fi sahihaini, me ake nufi? Sai Bukhari da Muslim. To aka ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, amma akwai wani abu ƙarƙashin kasa. Barakallahu fiku, fataha alayka wa zawjaka Allahu imra'atan salihah. Ittifaqin Bukhari da Muslim kan da kan, yadda yake a Bukhari haka yake a Muslim. Mun fahimta? Allah ya samu dace. An Ibn Abbas radiyallahu anhu anna imra'ata Sabit bin Qais atat an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, matar Sabit bin Qais ta zo gurin manzon Allah tace, ya Rasulullah, Sabit bin Qais, tace Sabit dan Qais fa ma'ibu alaihi fi khulqin wala dinin, wallahi bana aibata shi gurin ɗabi'a da addini, yana ɗabi'a da addini. Dama mutum mai sufa nawa aka ce ana son mace ta zaɓa? Biyu, zu kulqin wa din. Mun fahimta? Idza ja'akum man taradawna dinahu wa khulquhu, sai ya ce mine? Fa zawijuhu. To tace ba ta aibata shi gurin addini da ɗabi'a, sai ce walakinni akrahu al-kufra fil islam, ina tsoron ƙetare mai gonar Allah a musulunci, wallahi ni dai ba zan iya mai biyayya ba. Kun san zuciya tana da irin ɗabi'a, ita ta yarda da mai addini ne, ta yarda da cewa mai ɗabi'a ne, amma dai zuciyarta har yanzu bata gamsu da shi zai iya zama da ita ba. Sai ta ce manzo Allah, wallahi ina tsoron in saba ma Allah ta'ala. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, yanzu a taruddina alaihi hadiqatahu, yanzu gonar da ya baki a matsayin sadaki zaki maida masa? Tace wallahi zan iya maida ba. Kenan idan mace ta nemi a sake ta, to a ka'ida sai dai ta auro mai misliha. Idan mace ta ce ta gaji da miji, ni wallahi ban iya zama da kai, to sai ta mai wani auren, ta dibo wata rangaɗe ɗaya budurwa, ko ta ce je nemo ta aura masa, ta biya sadaki, kuma tsotsai ya ja ya samu wata tsadaddiyar yarinya, auren ta dai miliyon dai da ki je ki bugo dai miliyon a bashi, shikenan. In an ba da kan ma ya ce suke kekin tafi kawai an ƙare. Ina fatan bayanta. To sai manzo Allah ce kin maida masa gonarsa? Qalat na'am, tace ƙwarai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce iqbil al hadiqa wa talliqha taliqatan, amshi gonarka suka ta kawai. Shikenan amshi gonar sai rabu da ita, aka hakura. An Sha'abi an Fatima binti Qais radiyallahu anha an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya faɗa fil mutallaqati thalathan, ga wadda aka saka saki uku. Qala, sai ce laysa laha sukuna, ba ta da gurin zama, wala nafqatun, ba da ciyarwa. Mana idan aka ce mace saki uku ne aka sake ta, yanzu ba za ta zauna a gidan nan ba. Jiya ai mun dan yi bayani akan mata da aka saki saki ɗaya ko saki nawa? Biyu. Za ta yi idda a ina ne? To amma ku bari ku tsakaninmu da Allah da maza da mata muna da ayi haka? Ba a yadda. In ta zauna sai a ce ji mara kunya, bata da fushi, bata da ciwo, bata san ciwon kanta ba, wai a sake ta saboda baki da zuciya. Allah wata hali irin naki. Za ta bi shari'a. Shi ma kuma saboda dan bala'i ne sai ce ke in naje in dawo karanta da ke a gidan nan. Wallahi da Allah yana turo mala'iku suna ba mutane kashi da wasu abubuwan da an daina. Wai kawai mutum ya saki mata he kora ta gidansu, tafi gidanku. Wa ya ce ma gidansu za ta fi? To shi ke na yadda in tafi gidanmu, me kake nufi? Saki na kai ko me? Eh, sakin ki dai. To zauna nan nan ne gurin iddata, ɗaki ɗaya gare ka, sai ka koma aljihun daure in ji Alƙur'ani, ni kuma in kwanta a ɗakin, kuma dole kama abinci sai na gama idda mar gidan nan. Shi ne shari'a wallahi. Kuma wallahi a cikin haka akwai sirri. Bara in tambaye ku tsakaninku da Allah mata, idan aka ce an yi sakin aure, tsakani da Allah ana yin wata 3 ba koma ana waya tsakaninsu da juna ba? Ya sake ta, ta tafi gidansu, ana wata 3 ba a yi. Wasu ma sai a ƙetare iyaka. Shi yasa uwaye daman su daina gaggawa zafafawa. Idan aka ce mata tana da matsala da miji, uwaye su daina zafin kai. Wani ba Allah ya je biko, ana ta artaba tsakanin shi, shi ya je bikon ana artaba da ƴan uwan matai. Sai ce kadala ku saurara, Kuna ta cewa ya cuce ta, ya cuce ta, wai kun san ko jiya ma suna tare da ita? Sai ta waya ta kalle ta ce, ke haka ne? Ce kira na yi a waya ne wa ai. Ita do kuna nan kuna ta arta ba gasu, jiya ma suna tare, yau ma sun yi waya. Sai su ba su kunya. Kenan a musulunci idan mutum ya ce na sake ki saki ɗaya, a ƙa'idar addini ba al'ada ba, in ka kauce mu addini kuma ka saba ma Allah, in Allah ya jarabce ka ɗakin ka ɗaya ko gidan haya ne, dole ka fita ka nemi shagon abokai ta sure kwana, ita kuma ka barta a cikin ɗakin nan. In haya ce ka biya haya, in naka ne ka barta. Kuma dole ka kula da abincinta, yadda kake bata abinci haka za ka bata. Ka kawo mata sabili na wanka na kirki. Karka ce dan na sake ta da ina kawo mata Joy Soap ko ina kawo mata wani iri, yanzu kawo mata tsawon sabulun da za ta dinga wanka tana wari. A'a, sabulun nan mai kamshi lokacin tana mataka ya zama haka ne, dan ya zama tana cikin dau'i mataka. Na biyu, ka bata sabulun wanki, ka bata abinci mai rai da lafiya. In a ce misali duk bayan kwana biyu ɗabi'a ka kana ɗan so ɗan nama na ɗan dala 100 jika ɗaya, to yanzu ma soka mata. Kuma in ta girka babu dole ta baka, sai ta ga dama. Wallahi malam, wallahi ba dole ba ne. In ta yi miyan nan, ka san akwai ta irin miya da mata suke yi wanda suka iya miyar da kana ganin idan ka a ciki. In suka yi miya kana kallon kanka a cikin miyar. Wallahi malam, in ta tsara miyar ta ba ruwanta da kai. Eh, kwalelan ka ba. In ta yi kuma wallahi baka sana ba. Idan matsaltsalu suka ragu wa mace, Allah ya jarabce ta da kwalliya wata, to ke kuma a nan musulunci abin da yake so ki dinga ɗaukan kwalliya. Kuma da irin gaisuwa ta safe, inda safe ya zo sai ki gaida shi, ina kwana, ko ta al'adar ma ne, amma ki fara mai sallama. In an gaisa, ya kake, lafiya lau, za a fita ne ko? To Allah ya taimake ka, Allah da kai lafiya, Allah tsare hanya. Sai ki juya ka kiɗa, juya tafi ɗakin ki. Wannan Allah kiya tana ɗan bugan mai zuciya fa. Da ya dawo marice tana yi, ki ɗan samu ki ɗan ranga ta kwalliya ta kirki, musamman da makila disetara yake dawowa kila, ke kuma tun sai zarkin yi wanka, ki zo ki ɗauki wani wanka kamar hurul in, ki ɗauko alƙur'ani, ki ɗauki ƙafa ɗaya ki ɗora kan ɗaya ƙofar ɗakin ki, ki ɗauko suratul Yusuf. Eh mana, dai Allah ya taimake ki, daidai ya shigo gidan, kin zo wa laqad hammat bi hamma biha. Ina wata fahimta, kin zo wa laqad hammat bihi, shi ma wa hamma biha. Kaga ni na so kamar da kai ma mai dani. A lokacin yanzu kin ga sai fara tunani wai ya haka. To Allah shine sai ce la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ina fatan fahimta. To amma idan saki uku ne, to baki da wurin zama, baki da abinci, sai ki je ki da iyalanki, domin saki uku yanzu ke ba matarsa bace. Ina fatan fahimta. Allah ta'ala sanya mu dace. An Fatima binti Qais radiyallahu anha qalat: طلقني زوجي ثلاثا فأذن لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أعتد في أهلي. Mijina ya sake ni saki uku, manzala sai mun umarni cewa in je in iddata a gidanmu wajen iyalaina. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala: farraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina akwai Bani Ajalan. Manzo Allah ya raba wasu mutane guda biyu, ƴan uwan Bani Aljalan, wata kabila ce. Wa qala, sai ce: Allahu ya'lam, Allah ya sani, anna ahadakuma kazibun, ɗayan ku ƙarya yake. Fa hal minkum min ta'ibin thalath, shin a cikin ku wanda zai tuba su uku? Wannan yayi rantsuwa, wannan yayi rantsuwa. Ita ta rantse gaskiya gare ta, shi ya rantse gaskiya gare shi. Sai manzo Allah ya raba su, yace wallahi Allah ya sani cikin ku ne akwai makareci. Ina ba ku shawara, a cikin ku duk wanda ya san shi makareci ne, wallahi ya tuba. Kun bar ku juna abu, duk wanda yayi cuta ya san yayi cuta, duk wanda yayi ba daidai ba ya san ba daidai ba ce. Sai manzo Allah ya ce to daga cikin ku akwai wanda ke makareci ne, akwai wanda ke mai gaskiya. Ina ba ku shawara, wanda ya san shi makareci ne gaggawa ya tuba. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: inna Allah yanhaakum, Allah yana hana ku, ya hana ku an tahlifu bi abaikum, ku dinga rantsa da uwayenku. Kace na rantsa da babana, kaka yi. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, ka rantsa da Allah ko kai shiru. An Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana imra'atan qalat, wata mata ce: ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna ibnati mata anha zawjaha, diyata mijinta ya rasu, wa qad ishtakat ainuha, idan ta yana rashin lafiya, afa naka huluha, mun sanya mata kwalli? Qala la, sai ce a'a, ba an sa ba. A nan wurin ana magana ne akan tsantsance yani kwalliya nagartacciya ga mai yin takaba. Ita mai takaba, kamar da ke sananne a gurin ku, ba ta yin kwalliya, ba ta kwalliya.
Amma kun bata za ka zama a nan. Ya kamata magana ga yamuna ce a nan, tunda yan takaba da yawa akwai takaba ta al'ada. Mace mijinta zai mutu a saka ta cikin bala'i. Akwai wuraren da in mijin ke mutu Talata ko Laraba, sai Juma'a ta zo a sanya ki takaba. Wasu ne zo suka yanki takaba. Akwai inda mace in mijinta mutu za a zo a lulluɓe ta, ga bala'in zafi ana tafka, a kawo wani bargo ƙato a rufe ta da shi, za a kashe ta a banza, a yi mutuwa biyu. Yanzu inda a ce kwalliya kika yi za ki tafi unguwa, sai labarin mutuwar mijinki ta zo miki, zubu da wannan kwalliya, yanzu kin shiga takaba tun daga yanzu. Takaba ba wani abu ake ba illa neman gafara ga mijinki da ke ma kanki da istighfari da yawan azkar. Shi takaba kamar wata tarbiyya ce ta komawa ga Allah, Allah ke wa mace. Istighfari, hailala, hauƙala, salatin Annabi, nema wa mijinki gafara shine ake yi. Ba a yin kwalliya ta ɗaukar hankali wani mijin. Kar ki je wanda gaisuwa ce, "Kai, matan nan fa Allah sai gaba ta kaba lafiya, ina nan ciki." A kaki wannan. Amma kuma kar ki zauna babu wanka. Mace za ta je ta ɗauki sabili ta yi wanka, amma ba sabili mai ƙanshi wanda duk wanda ya zo gurin ta zai san cewa lalle mai ƙanshi ce ta. Ba ta sanya turare mai ƙanshi a kawai, za ta yi ta kaba ne, tana zaune, tana azkar, tana salatin Annabi. Ba a son kuma yawan yawace yawace fita in dai ba da larura ba, wala Allah zuwa asibiti don neman magani ko abin da ya kama da haka. Ba a san mai takaba tana fita. Amma al'ada takabar daji da ake yi ta ƙauyuka, har biranen ma akwai su, wannan al'ada ce ba daidai ba ne. Yau mijin ke mutum, kin shiga takaba, babu kwalliya, amma za ki wanka. Kar a ce wai sai baƙaƙen kaya kaɗai ake sanya, a kowane kaya za ki sanya, kayan da babu yabo babu fallasa. Akwai wuraren da suna cewa sai dai a sa fararen kaya zalla, wasu ce a sa baƙaƙen kaya zalla, wasu ce kaza. Kuma an ce ba a amfani da buta yar takaba, wai sai a ji mata sahani nata na daban. Wannan kuskure ne. An ce yar takaba in da sanya takalmi ki ke ma kin bi mijin. Wai ba a sanya takalminta kuma ba ta sanya na wani, wannan ƙarya ce. Sahani a gida ba a yin amfani da sahaninta, nata ita kaɗai ake aje mata, wannan kuskure ne. Yar takaba tana mu'amala da kowa, kuma ba a cin abinci da ita wai. Kaga wannan ayan saka ta cikin kangi. Amma in za a ci abinci da ita, a yi fira da ita, a yi mu'amala da ita, ai ana sanya ya mata damuwa da ke ranta ne. Amma sai a zo a saka ta cikin wani kurkuku. Saboda haka kwalliya ce dai ba a yi. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce, la talbisul harira, kada ku sanya alhariri, fa innahu man labisahu fi dunya, duk wanda ya sanya alhariri a duniya, lam yalbisuhu fil akhirah, a lahira ba zai sanya ba. Lokacin da muna can muna kwalliya aljanna, kai baka sanyawa. Allah kai mu aljanna. Eh, koda da sallah da kane mu je aljanna, in mu je can an gyara. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, man a'taqa raqabatan mu'mina, duk wanda ya yanta baiwa mu'mina, ya bata yanci, a'taqa Allahu bi kulli irbin minha irban minhu minan nari. Allah zai lissafa duk wata gaba da ke jikinta. To duk wannan gabar da ya yanta, to Allah zai lissafa duk gabarsa, sai Allah ya yanta ta daga wuta. Baiwa ka yanta ta, ka mutunta ta, ka ce ke ma hurriya, kina da yanci, ki je ki bauta ma Allah ta'ala. To yadda ka kai ma Allah zai yanto ka daga wuta. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce, kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutun tarin kayan zunubi, ay ya habisa amman yamliku qutahu, ya tsare wanda yake mallakar abincinsa. Mana wani kai kike bashi abinci, kai ke nemowa, sai ka tsare shi kuma ka hana shi abinci na, to ya ishe ka babban tarin zunubi. Matarka ce, ɗanka ne, yaranka ne, bayinka ne, mana wanda suke ma aiki, in dai har ka tsare su ka hana su nema kuma ka ba su ba, to ya ishe ka tarin kayan zunubi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, lil mamluk ta'amuhu wa kiswatuhu, ga wanda ake mallaka, bawa kenan, ciyarwar shi da shayarwar shi da tufatarwar shi, wala yukallafu min al'amali illa ma yutiku, kuma kada a dora masa aiki sai abin da zai iya, ba a dora mai aikin da zai wahala da shi. An Ibn Abbas radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ce, alhiqul fara'id bi ahliha, ku bayar da gado ga ma'abutan gado. Mun fahimta? Fama baqiya, abin da ya saura, yake cewa fa huwa li aula rajulun zakar, akwai wanda yake cin asubci. Mun fahimta? In aka rage a cikin gado, sai a ba wanda ke asibi ne shi. Wato abin da ke nufi sai ce, amma kuma wa illam yabqa shay'un yasqut al-asib, in babu abin da rage, to shi asib kuma ya faɗi, shikenan ba shi da gado. Wa aidan halau dai, wa awwal man yastahiqu al-akhdh min at-tarika, Wanda suka fi cancanta a ba su gado dai su ne zulfarudul warida fil Qur'anil Karim, waɗanda suke da kasan da Allah ya ambata alqur'ani. Idan aka ce alqur'ani ya ce mana zakar misal hadhil unsayayn, namiji yana da rabon mace biyu. Sai aka ce mutum ya mutu ya bar ɗiya, gashi nan aka raba gadon su, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. To daga cikin kason gadon akwai wani percentage da aka rage, bai kai kason mutum ɗaya ba, wani ɗan kaso ne kaɗan. To wannan abin da aka rage sai a ba asibi, sai ya ɗauke shi, gadon sa ne wannan. Mun fahimta? To idan babu wannan abin, sai aka ce mutum ya mutu ya bar ɗa ɗaya namiji da yara guda biyu 'yan mata, abin da ya bari kuɗi ya bar 'yan miliyan ne. 'Yan miliyan, namiji ya ɗauki jika 500, wannan ta ɗauki dai san sankantin mil, wannan ma ta ɗauki dai sankantin, me rage a ciki? Kaga an akwai asibi ba da komai. A taƙaice kenan insha Allah. An Anas bin Malik radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, man zala ce ibnu ukhtil qaumi min anfusihim, dan yar uwar mutane shi ma nasu dan uwansu ne. Ma'ana iyarku ko yar uwarku in ta haifi ɗa, to shi ma na cikin danginku, al'umma ku ce shi ma. Ina fatan fahimta. An al-Maisur bin Makrama an Subai'at al-Aslamiyya radiyallahu anha nufisat ba'da wafati zawjiha, ta haihu bayan rasuwar mijinta, bilayalin, da wasu 'yan darare, mana 'yan kwanaki kaɗan sai Allah sa ta aihu. Faja'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo gurin manzon Allah, fasta'adhanatu an tankiha, sai ta nemi izini cewa manzon Allah, ina so in yi aure, mijina ya mutu na haihu, in yi aure. Fa'adhina laha, sai mata izini, fa naka har sai ta yi aure. Me yake nuna mana kenan? Idan miji ya mutu ya bar mace, menene ƙarshen takabata? Haihuwa. Kenan ita yanzu arba'ata ashhurin wa ashara ya faɗi da kanta. Mun fahimta? Mai ciki iddata ta wafati, iddatul wafat ko iddatul talaq, menene shi? Haihuwa. Mun fahimta? Waɗanda suke da ciki, idan yau aka saki mace, zuwa an jima ta haihu, ita ta gama idda kawai. Idan yau mace ta haihu, yani mijinta ya mutu, gobe ta haihu, ta gama iddata. Allah ta'ala sun ya madaci. To ta nemi izini gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya mata izini kawai ta je ta aure. An Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Barirata khayyaraha annabi sallallahu alaihi wasallam wa kana zawjaha abdan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Barira zabi akan mijinta. To abin da ta wa manzon Allah ta mai sai ce, "Barira, ki koma gidan mijinki." Sai ce, "Manzon Allah, kana bani umarni ne ko kana shawarta?" Ta ce, "A Barira, ni neman beli nike, ma'ana kamar ina neman taimako ne, mijinki ya shiga uku akan rashin ki." Ka sa akwai mutum da Allah ke jarata da san mace. Kaga so malam, kai malam, ka rabu da fitanan nan so. Shi yasa ƴan mata bai ganin sai wasu wani lokaci gasa wata majnuni ne, majnuni ne, wallahi so tsabar ruwan soyayya ne kawai. Ai shi yasa daga cikin tarihi da malamai suke kawo na matar sarkin Masar Zulaikha, suka ce lokacin da ta mafarki ta yi tun tana yarinya, domin ɗaya wani sarki ce a Maghrib, mafarkin da ta yi, sarkin Masar ta yi mafarki, ta gan shi kyakkyawa rangaɗeɗe, san kuwa ƙin wanda ya rasa. Tana kwanta da washe gari tana tahi kawai ta tahi da mafarki, ciwon soyayya mafarki, wanda ta gano a mafarki shi take so. Kullum tunani, yau tunani, wanda su ce san mu aka muta, wanda su ce kaza aka muta. Ƙarshe daga cikin bincike da ya gani kawai tsabar ruwan soyayya ne kawai. Ya ko wanda in ya jarabtu da soyayya malam, matsala ke faruwa. Musamman 'yan mata, ku yi haƙuri, budurwa in ta jarabtu da soyayya, to wallahi ko ɗalibin ilimi ce, in ba Allah ya taimake ta da ba ta son jin waƙoƙi ba, duk inda ganta jin waƙoƙin soyayya ne kawai. Ni ina son ka, in ba kai ba sai rijiya gaba dubu, sai a yaya. To shi ma wannan mijin ya jarabtu da santa, bin ta yake duk inda ta yi. Manzala sai ke cewa, "Dan Allah bari da ki koma." Man tace, "Manzala, umarni kake bani ko shawara?" Yace, "A ni shawara nake baki." Tace, "Wallahi manzala bana san shi." Ya zai sai haƙura. To dole manzala sai ba ta zaɓi, tace wallahi ita kawai ta zaɓi a haƙura. An Sabit bin Dhahhak radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, laisa ala rajulin nadhrun fi ma la yamliku. Idan mutum yayi bakance, mun fahimta, ba shi da azumin nan na bakance sai ya mallaki abin wannan. Ma'ana misali ya ce nawa Allah alƙawari, in Allah ya bani kaza zan yi kaza. To in baka samu abin ba, to babu wannan nazar bakance akan ka. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala law anna an-nasa ghaddu min thuluthin, da dai mutane za su kame daga sulusi, ila rubi'in, su koma kan rubi'i. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Don manzan Allah ce a thuluthu wa thuluthu kathir, sulusi sulusi ko da yawa. Mana idan da mutane su kame yin wasiya su ce a ba da ɗaya cikin kaso hudun dukiyarsu da yafi. Ana magana akan wasiya ne, mutum in zai mutu sai ce na yi wasiya idan na mutu rabin dukiyata a bayar da ita, to ba a amsa wannan wasiya tashi. Sai ce in na mutu ɗaya cikin kasan ukun dukiyata na yi wasiya a ba da a yi aikin musulunci ko a taimaka marayu, to ana ɗauka. Amma sai suka ce da dai mutane za su kame akan hudun, don mun zan Allah lokacin da ya je diba wannan bawan Allah ce mai sulusi ko sulusi da yawa, sai ce da dai za a dawo kan rubi'i, mana a kasa dukiyar ka huɗu a ɗauki ɗaya, da hakan zai fi. Saboda mi? Kar ka bar 'ya'yanka su ma suna cikin talakawa, mana kar ka bar suna koma suna bara a hannun mutane. Kenan inda za a ce mutum ya ce ya ba da kaso ɗayan hudun dukiyarsa, to nan ya fi sama da a ce sulusi. Domin sulusi in kai wasiya yana iya yiwa kafin mutuwa kuma duke ta samu ragowa. In aka ɗauki sulusin duke kila sai zama to cikin gadon ba wani abu ba ne za a rage. Domin kila kana da miliyan 10 sai ka ce kayi alkawarin sulusin dukiyarka, kuma ga ka baka da lafiya, ana shan magani, ana kaza. Yanzu a cikin sulusi sai dukiyarka ka an aka ce kusan miliyan 3 ko 4 ko 5 ta ragu. Yanzu a cikin miliyan 6 da aka rage ko 5, in aka ɗauki sulusin wannan sai ga dukiyar da ta ragu ta yi ƙasa. 'Ya'yan da mata sai zama to abin da suka samu ba wannan kirki ba ne. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ce idza zanat amatu ahadikum, idan baiwar ɗaya ku ta yi zina, mana baiwa da ka mallaka a hannunka, fatabayyana zanaha, sai zina ta bayyana ta yi, falyajlidha, ya bige ta yi mata bulala, wala yuthrib alaiha, kada ya wulaƙanta ta. Thumma in zana thaniyan, in ta ƙara zina ta biyu, falyajlidha haddan, sai ya mata bulala haddi, wala yuthrib kan ka haka ne kada ya wulaƙanta ta. Thumma in zana thalitha, in ta yi zina ta uku, to in dai ta yi ta uku, falyabiha walau bi hablin min sha'arin, ko da da igiyar gashi sai da ta aulakance, dan ba mutum ne kirki bace. Ku kalli bayanin da muka yi mana jiya, matsalar zina musiba ce. Ai je mun karanta hadisin da manzo Allah ce Allah yana kishi ya ga baiwa tana zina, baiwarsa tana zina ko bawansa yana zina. Yanzu wannan baiwa ce aka so, batta da yanci, batta da hurriya, amma in ta yi zina aka ce a bige ta, in ta yi ta biyu a mata bulala, bulala haddi, bulala 100, in ta yi ta uku ya ce kawai ya raba da ta, babu alkhairi cikin ta, sai da ta koda da igiya ne. Igiya, me darajar igiya? To aka ce ka ba da a baka igiya, mana igiya ta fi ta daraja dan ta zama wulakantacciya. Yar uwata da nake ce miki matsalar zina, matsalar zina, in kika taba yadda da ɗaya rana kina budurwa a ƙofar gidanku, kammalalliya, suturtacciya, kika yarda da ɗaya rana wani ya taɓa tsallaka asirinki, na rantsi da Allah kin gama yawo, kin kaɗe. Da ɗaya rana ki ba da dama wani saurayi, kina gidan mamanki, kina zaune cikin budurcinki da mutuncinki, budurcin da ba a keta shi sai an sha wahala. Jiya mun ga mana labarin Annabi Musa ai, budurcin da ba a iya keta shi sai an gwagwatu, amma ki bari wani wata saboda bala'i malam jika biyu wani zai bata amma zai wulaƙanta ta. Wata san kimil za a bata kai saboda tsabar ruwan bala'i. Wata fa yunwa ce ta fiddo ta daga gidansu, za a kai ta hotel a bata waca waca kwaman waca wake ki ci ma ki kumbura ki dinga banka tusa. Wai waca za a bata idan ta yi ɗanyi kalmai ɗin yunwa, wai da ita za a ji aizan da ita. ‘Yar uwa, ina darajarki? Ina darajarki? Ba ku ji ba je makaranta hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ɗayan ku bigi matarsa bugun da ake bawa. A wani ruwa sai ke cewa yanzu ɗayan ku zai dinkari matarsa yana bugun ta bugo irin na bawa, kuma zuwa an jima ya ce zai zo ya neme ta. Me yake nuna mana? Wai irin darajarki, hatta miji taka tsantsan ake cewa yayi da al'amarin mutuncinki. Amma yar uwa ta kalli akan titi, akan titi. Wai yau ƴan unguwarku duk wanda ya fito in ya kalle ki ya san wacce mazinaciya ce, me ribar ki a ciki? Ƴan unguwarku yara ƙanana in sun kalle ki sun san mazinaciya ce ki, me hikima a ciki? Ki zo ki buɗe ido ki kalli kaza a unguwarku, ga 'yan mata nan wanda kuka taso tsara ɗaya a unguwa ɗaya a wuri ɗaya, babu mamaki in an nazzama a tsarin kyau ma kina iya kin fi su kyau, amma da mutunci da kamun kai a unguwa duk sun fi ki. Me ribar ki? Me ribar ki? 'Yan unguwa Zaka ga duk wanda ya taso so yake samu tariya mai tarbiyya. Ke yan unguwar duk sun kwashe mata unguwar, an barke kadai. Menene hikimar a ciki? Wannan mutuncin da aka ce kare shine. To kalli, saboda wulakancin zina, manzala ce in bai waƙa ta zina ta uku, to ka sai da ta koda da igiya ne, ko igiya ce a baka ba da, dan igiya ta fi daraja. Ai barki ji yar uwa, wannan kwanciyar da ɗa namiji zai dake a waje ita ce ƙarshen lalata mutunci ki, daraja ta riga ta ƙare miki. Wallahi sai kin tuba gurin Allah taubatan nasuha. In Allah ga dama kuma Allah na iya mu ɗauki martabaki. Allah ka shirye da mu ya Allah. An Aisha radiyallahu anha qalat qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce Aisha, inni la a'lamu idza kunta anni radiyatan, ni ranar da muke cikin jin daɗin soyayya ne da ke, in na kalle ki ina ganewa. Wa idza kunta anni ghadab, in kina da fushi da ni, tace wala ina ganewa. In ji manzo Allah. Manzo Allah ne kalli Aisha yace wallahi ina gane in kina cikin fushi da ni, in kina cikin farin ciki da ni, ina ganewa. Qalat, sai tace fa qultu min ayyi ta'rifu dhalika, waya aka kike ganewa? Fa qala, sai ce amma idza kunta anni radiya, in har kin yarda da ni ana cikin shan soyayya, ko rantsuwa zaki ta kulli kina cewa rabbi Muhammad, na rantsi da ubangijin Annabi Muhammad. Amma wa idza kunta gadab, in kin kasance kina cikin fushi da ni, kulli sai kice wallahi wa rabbi Ibrahim ko rabbul Ka'aba, na rantsi da ubangijin Annabi Ibrahim. Eh, ba a mata shi, ba a mata sunan shi. Sai ce to naji in ana zaune a gida, in ni ina na kice wa rabbi Ibrahim, na san to akwai wani abu, sai na zo da lallashi. Ina fatan fahimta. Amma da naji kice wa rabbi Muhammad, na san yau ranar soyayya ce. Manzo Allah ce haka, ta ce wallahi manzo Allah gaskiya ne, babu abin da nake kaurace ma illa sunan naka, sunan nake kin ambata kawai. Kai mata kenan, ya ayi wannan sa'a, Allah kara muku lafiya da imani, manyan mutane. An Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala dakala alaiha, manzo Allah ya shiga gurinta, wa inda imra'atun, a gurinta ko ta mata. Qala, sai ce man hadhihi, wace ce wannan? Qalat, sai Aisha ce fulanatun, wata mata ce, wance ce, tadhkuru min salatiha, tana ambata masallata da take qiyamul layli da take kaza da kaza da sauransu. Qala, sai ce maha alaikum ma tutiquna, ku ba a hankali, ku dinga yin abin da za ku iya. Fa wallahi, yace na rantsi da Allah, la yamallu Allahu hatta tamallu, Allah baya kosa sai in ku kun kosa. Wa kana ahabbu dina ilaihi, mafi soyuwar addini a gurin Allah, ma dawo ma alaihi sahibuhu, abinda ma'abucin shi da mai nayin shi. Mana tana faɗa mata da take qiyamul layli ne, tana jajircewa, tana dadewa. Sai manzo Allah ce mata wace ce wannan auren ki take? Ta ce wancan ce, tana magana akan sallah ta ne. Sai ce wala ku ba hankali, ku dinga abin da za ku iya. To kaga yanzu su wancan ake cewa ma yanzu ala ayyar sai abin da Allah yi. Wata mata in kace mata ta yi cikin dare, ta wallahi wala tsoro nake ji, in na tashi sai ji a bayana ana bi na. Ko ta haka take ji. Na sha sha mata in kika tashi da dare kika ji ana binki, dunkule hannu. Ce kai attention, kake ma waya tukuna, ko ki ɗauko ni ice ice ko ta muciya, da kin ji ana motsi ban ki ce kaka kara. Wala ki tafi ki ci gaba da an ƙara waiwaya da kulli, ba abin da zaki ji. Takalmin ki ne ki amsa a gefe fa. Idan dare yayi komai ya samu nutsuwa, to takalmin ki in kina buga da kafa ki, bangon gidan ku amsawa yake, saboda mi an samu yani nutsuwa, babu abin da ke harkat, babu mururu sayyarat a cikin gari. Amma yake ji wallahi ji ne ana bi na a bayana, ba wani mai binki a bayanki, kawai matsaloli ciki. To manzala sai ce ku bi a hankali, ku yi abin da za ku iya, Allah baya kosa har sai in ku kun kosa. Allah yana nan, shi ladan yawa gare ta a gurin Allah bata karewa. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man sarrahu ay yubsita lahu rizquhu, duk wanda yake so Allah ya shimfida masa arzikinsa, aw yunsa alau fi atharihi, ko Allah ya sanya albarka a rayuwarsa, falyasil rahimahu, ya sada zumunta. Sada zumunta dan Allah. Wa na zo ma ziyara dan Allah, ba da wani kayan duniya ba. Wance ya kwana biyu, alhamdulillah, wala na kawo ziyara ne. Allah ka ba mu iko sada zumunta. Yanzu sada zumunta ta yanke, ta yi wahala, ta yi wahala sada zumunci malam. Za ka samu yanzu yau mace da mata su suna da ƙoƙarin sada zumunta, amma yanzu sai a hankali su din ma. Da akwai ƙoƙarin sada zumunta, da mace tana iya ɗaukan kafa tun daga nan area ka je can wajen garin malam, zumunci ta je ta je ta dawo, kuma a ƙasa ta dawo. Wata ta biya kuɗin taksi ta je ta dawo, lokacin akwai taksi a garin, ta je ta dawo, zumunci kawai kai ta, ba abin da ke ta illa zumunci. A lokacin wadda kika je ma tana murna, ke ma kina murna. Kin je mata kawai ziyara, sai ka ga makila har sai ta kai ki wajen wasu danginku don ku je ku ƙara gaisa. Amma ta yi abin da Allah ya yi, sai a hankali ne. Allah ka shirye da mu, Allah ya gyara mana lokacin mu.
An Samurata bin Jundab radiyallahu anhu anna imra'atan matat fi nifasiha, wata mata ta mutu a lokacin tana naƙuda wajen haihuwa. Fa salla alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai mata sallah, fa qama wastaha, sai tsaya a tsakiyarta. Mana ana karanta da musalla gawa, idan mutum zai wa gawa sallah kenan ta mace sai tsaya tsakiyarta. In za a wa namiji sallah sai a tsaya ina? Daidai wuyansa. Ina fatan fahimta. Manzala sai tsaya tsakiyar wannan matai ya mata sallah. An Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu anna imra'atan qalat ya Rasulullah ala aj'alu laka shay'an taqa'udu alaihi, shin manzala ba zan ma wani abin zama ba da zaka zauna akan shi ba? Fa inna li gulaman najjaran, ina da wani damuni zai kafinta. Kala sai ce in shi'ita, in kin so, fa amilatul minbar, ki mana minbari. Lokacin da aka je sai ta sa ɗanta ya bugo minbari ya kawo ya ajiye. Lokacin manzala na taka wani kututturen dabino ne, wannan kututturen dabinon an ce sai da aka je hannishin kuka da yake yi, manzala ya daina taka shi. Manzala ya bashi haƙu ya ce kai za a dasa kana gidan aljanna, dabino dabino na gidan aljanna kai ma. To manzala sai wannan matar ta sa aka mai mumbari ya dinga hawa. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan aswada aw imra'atan aswada, wannan shakku min rawi, kana yaqummu masjida, yana share masallaci ya gyara shi a sa turare. Fa mata, sai ya mutu. Fa sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam anhu, sai manzala ya tambaye shi yana ina, domin manzala ya ga bai gan shi ba. Fa qalu, sai suka ce mata, ya mutu. Qala ce afala kuntum adantumuni bihi, shin ba za ku gaya min ya mutu ba? Dulluni ala kabarihi aw qabariha, ya ce ku nuna mun kabarin shi ko kabarinta. Amma galibin ruwayi da yawa malamai sun taba kan mace ce mai wannan aikin ma, mace ce take share masallaci tana gyara shi, ita aikin take nan, jihadin take nan. Lokacin da ta mutu sai ai ganin ce a wannan ai ba kun kwa bace, ya za a sai an tado manzo Allah a je amar sallah kai ta abin ne. Manzo Allah da ya zo ga masallaci da yake gane mishal masallacin da ko bai zo wa ina wance, ina mai share masallacin naka ce ai ta rasu manzo Allah. Yau bo ga mun ba ka ce manzo Allah gani aka kaje a tado ka an je an mune ta akai ni kabarin ta. Manzo Allah yana zuwa kabarin sai mata sallah. Bayan an mata sallah an yi komai sai da mata sallah alfarma ta musamman. Me yake nuna mana? Yawan aikin alkhairi yana sa dan annabi a da ya samu alkhairi hatta a kabari. Aikin alkhairi. Ƴar uwa sau turare aje a masallaci, sau tsintsiya aje a share, ke ma kin yi musharaka da wanda zai wannan aikin ladan. Allah ka ba mu iko aikata alkhairi. An Aisha radiyallahu anha qalat karajna la nara illa nuridu. Ne me muku a nan? Yumkin ya zama nuridu. La nara illa hajjan. Me kalmar ma'anar nara? Gani. Nuridu. Eh? To yanzu nara za ta, bari mu karanta mana huji, nara za ta hamu na wurin. La nara illa hajjan falamma kunta fi sarab hirtu fadakaltu alayya rasul sallallahu alaihi wasallam. Da nara da nuridu me ya kamata mu sanya? Kuskuren rubutu na ka samu. Abi eh? Na ji kamar suna cewa da nara da nuridu me ya kamata mu sa? Tun jiya akwai wuraren da ya kamata ban so mu dinga tsayawa ne. Illa iyaka na san dai in kuka saurara cikin ɗauka za a dinga fahimta me ake nufi. In muka tsaya gyare-gyare to akwai matsala, dan akwai kuskuren wasali da wani rubutu a wajen. Ina ga in ku daga akwai sauran nan sai ce ku yi ɗigo kaza ko kaza da sauransu. To ba mu san mu dan bata lokaci akan gyare-gyare. Illa iyaka dai insha Allah duk wanda ya karanta zai ga larabcin alaƙa za ta nuna mai cewa ba haka ya kamata ba. Ta ce ba ma nufin komai illa haji. Haji muka tafi mu. Falamma kun tafi sarab, yayin da muka je wurin sarab, sunan ismul makan ne. Hirtu sai ce sai ne jinin al'ada ya kama ni. Fadakala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya shigo gurina wa ana abaki, ina kuka. Kala sai ce malaki, me yasa miki anufistishin ko kina jini ne? Qultu na'am, sai nace eh. Kala sai ce inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam, wannan al'amari ne, hukunci ne Allah ya rubuta ma ɗiyan annabi Adam. Faqadi ma yaqdil hajju, ki dukkanin abin da alhazai za su aikata, ghaira Allah ta tsufi bil bait, sai ba za ki dawafi ba. Mun fahimta? Idan mace ta je aikin haji jinin al'ada ya same ta, ba ta yin dawafi, domin at-tawafi kasala illa ayyu baha fikum fihi kalam. Shi dawafi kamar sallah ne, sai dai shi an halatta muku mene? An halatta muku yin magana a cikin sa. Mun fahimta? Qalat sai ta ce wa dhaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nisa'ihi bil baqara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka matansa, yani saniya, ya musu layya da ita. Kenan Aisha yanzu an nuna mata yi komai sai dawafi ne ba za ta yi ba. Muna fahimta?
An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma anna imra'atan ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat, wata mata ta zo gurin manzala ta ce, inna ummi nadarat, babata ta yi bakance. Me bakance? Barakallahu fikum. Ta yi bakance an ta hujja, za ta yi aikin haji. Fama ta kabla an ta hujja, sai ta mutu ba ta yi aikin haji ba. Afa a hujja anha, shin na mata aikin haji manzo Allah? Qala na'am, sai manzo Allah ce ƙwarai, hujji an haki mata haji. Sai ya tambaye ta, a ra'aiti law kana la ummiki dainun akunti faqadiyatahu, shin ya kike gani idan babarki ana binta bashi zaki biya mata? Tace ƙwarai zan biya. Faqala sai iqdullaha alladhi lahu, ki biya haƙƙin Allah da ke kanta, fa inna Allah ahaqqu bil wafa, dan Allah fi cancanta a cika ma alƙawari. Dan in ana binta bashi ai an biya mata, eh to a biya haƙƙin Allah shi ma. Amma ku sani fa, idan mahaifiyarki ko babanki ya alƙawarin zai aikin haji, kuma kin san da labarin, yanzu sai Allah ya amshi rayuwarsa bai yi wannan aikin hajin ba, to ke in Allah ya hore miki ne zaki, in Allah bai hore miki ba, ba a matsa miki ki ciyo bashi don ki sauke wancan bakancan ba, tunda Allah bai bashi dama ba, ke yanzu za ki cika wannan bakancan ne don ya samu ladan bakance ta je masa ne. Mun fahimta? In baki ba, babu wani laifi da mahaifinki zai samu a gurin Allah ta'ala. Kar ki je ki ciyo bashi ki ce to baba na mutu da bakance, bari an ci bashi in aikin haji. A za ki dora kanki wahala. So da aka kawai ki yi aikin haji in Allah ya baki dama. An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma qala ja'at imra'atun min Katham amul hajjatul wada. Wata mata da Katham ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin hajjin ban kwana. Qalat, sai ta ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna faridatullahi alayya ala ibadihi fil hajji adrakatu abi shaykhan kabiran. Wajibcin yin aikin haji ya wanda Allah ya dora akan bayi, ai Allah ya dora bayi ko, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilai sabila. To wannan wajibcin da Allah ya dora ya samu babana ne a lokacin da babana yana tsoho dattijo babba. La yastati wa ay yastawi ala rahilatin, baya iya zama ya daidaita akan abin hawa. Fa hal yaqdi anhu an ahujja anhu, shin in na mai aikin haji za ta biya mai wancan? Qala na'am, sai ce masa eh. Me za mu fahimta a nan wurin? Babanta lokacin da Allah ya saukar da wajibcin aikin haji yana da dama ta kuɗin da zai aikin haji, amma sai dai menene shi tsoho ne, baya iya hawan abin hawa da zai je. To sai take gani yanzu tun da ya mutu, ni idan na je na mai aikin haji zai iya biya masa wancan. Dan ai kuna da hadisi da manzon Allah ke cewa duk mutum da Allah ya bashi damar mallaka guziri da abin tafiya wanda zai je aikin haji ya dawo, ya ki zuwa aikin haji, in ya ga dama ya mutu ba nasare, ko ya mutu ba yahude, ko ya mutu mene ba majusi. Muna da wannan hadisi ai ko? To shine sai take ganin babanta yana tsoho ne, hukuncin ya zo masa cewa Allah ya ɗora mutane su yi aikin haji, shi yana da wadatai. To amma ita yanzu idan ta je ta yi aikin haji, ladan wannan hukuncin wannan na in an ba a yi ba za a yi laifi ya sauka da kan babanta. Manzo Allah ce eh, wannan aikin hajin zai zama to babanki ya samu ladan aikin hajin wannan. Shine ma'anai. An Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu qala ja'at imra'atu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata mata ta zo gurin manzo Allah fa qalat, ya rasulullah, inni qad wahabtu laka fi min nafsi, ni na ba haka ina kawai ka aure ni. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce zawijniha, manzo Allah aura mai ita. Qala ce zawwajnaka, kun ji su go, na aura maka ita bima ma aka min alquran. Wato yadda hadisin yake, zuwa ta yi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, inni wahabtu nafsi ilayka, na baka kaina. Manzo Allah bai yi mata magana ba. Ya ƙara ta biyu, ta ƙara ta biyu, bai magana. Da ya ta uku, sai wasu sahabban suke ganin kamar manzala baya santa ne. Sai wani ɗaya daga cikin sahabbai sai ya care ce, ya rasulullah, ni ina so ka aura mai ita. Sai ya tambaye shi, mi ke gare ka? Ba shi da kuɗi, ba shi da komai. Eh, na sadaki. Sai ya ce ina da suratu Ali Imran da suratul Baqara, ina ga ruwa hadin Nisa'i. Sai ce ka je ka karantar da ita abin da Allah ya rubuta kana alqur'ani. Wannan kususiyai manzala ne kadai aka ba ita. Mace ta je ta ce na ba haka ina in yi amsa ko ba ba da sadaki ba, Allah ya bashi. Kalisa tallaka min dunil mu'minina. Allah ta in wahabat nafsa halin nabi in arada nabi ay yastankiha kalisa tallaka min dunil mu'minina.
Idan mace ta zo ta ce manzala ni na ba kai naka aura, Allah ce kai manzala in dai kai kana son ta, sai in ta burge ka, an baka kai kadai, amma banda sauran mu'mini. Sauran mu'mini sai sun je sun tambaya, sun ba da sadaki, a daura musu aure da ita daga su shu kadai. Amma lokacin da aka jo na tare shi ma sai da Allah ya sanya mai ƙirci, to daga yanzu kai kuma Allah kai ma la yahillu laka nisa'u min ba'du wala anta badala bihinna walau a'jabaka husnuhunna. Sai dai bayi kawai da ka mallaka. To wannan sai aka bashi ita akan Alqur'ani. Anya yanzu akwai masu ba da aure da Qur'ani? Ana wannan tafka tafkan balis din, ko ba haka ba? Yanzu a ce ga wani alrama ƙari'i ga murya, a ce suratul baqara iya, ita ko bata iya suratul baqara ba, a ce haddata da ita suratul baqara sadakinta. Sai a ce baqara ba, yo in naje islamiyya ma ai zan iya haddace a islamiyya ma, ko ba haka ba? Sai saboda gadi yake ina. To a nan wurin kun ga sai manzo Allah ya nuna mana wani al'amari na sauƙaƙawa cikin al'amarin aure, ba shan wahala. Wallahi ku bari ku ji iyayena mata, ni na ba ku shawara, matsalolin aure ku huta makanku da Allah, ku rage matsala. Na san yau duk wata mata da take da ɗiya, in za ta aurar da ita, ta san al'adun da muke ciki sun azabtar da mu, ba yadda muka iya ne kawai. To akwai yadda muka iya, mu bari guri. Ba ka da wata mata da za ta aurar ɗiyarta ka ce tun daga lokacin da bikin ya zo saura wata 1 ko saura wata 2, wai an ƙare biki hankalinta a kwance, babu ita. Ko akwai ta? Hankalinta ya tashi. Ya za ta sau katiba, matala, san mil, gado, ɗaya ta ce sai na san sankanti mil, kayan ɗaki ya wuce ko? Ya wuce, kaji ko? Sun sani. Sarsan mil, 'yan miliyon, 'yan miliyon, san mil, haka ake ta yi. Yanzu a ce sai a ce gado, a mayani ma'ana matala, sai a ce shimfiɗar gado. Yanzu shimfiɗar gadon masu ma wasu irin shimfiɗoɗi ne ake kawowa inda kasan min sun da sun wa istabaraka. Kuma ba kawo ɗaya sai an ka alal aƙalli biyu. Ita ma matala ba kawo ɗaya, nawa ake kaiwa? Biyu. Ga ta kan gado, ga wadda kuma za a kwance zafi a waje. In an tashi sai a sau da ana kilishi, ban san da ko an bari ba kilishi. Wata saboda tsabar riya da muke yi a garin nan, in za a kilishi ba har silin plafon ake da kilishi wani ɗakin, a zo a buga shi a sama, a buga a bango, a rufe bangon rinkit kyau yadda ka san a jannatul firdaus ake. Hankalinku ya tashi, wai don Allah ita wannan al'adar da babu lada, mi zai ku sauke makanku? Mi zai ku sauke makanku? Ku karanta hadisin da aka kai Fadima gidan Aliyu, da mi aka kai ta? Shimfiɗa ce kawai, tawar makaramni yake ce mata ta kaban nan, sai ɗan rigar da ake da ita sanya, sai ɗan shimfiɗa zan da za a sanya, sai ɗan matashin kai, matashin kan da wannan ne za a ciyawa ce ake shimfiɗa ko ake tusa a ciki, a je a tada kai a kwanta lafiya kuma. Amma yau matashin kai wanda sai an kai huɗu. Ni abin da nake gani, wai shi matashin kai ba kai ba ne ake tadawa, to yanzu har kafa ana tadawa, har kafa. Kaga guda huɗu, akai gudan kan gado guda biyu, sai a kanan kusan kafa gado guda biyu. To akwai wani matashin kai da ake sawa irin na wasa tsakanin ango da amarya, irin wanda kana zan tana cillama in cillama wala har da su ake kayan yanzu, saboda tsawurin bala'i bana, saboda tsaba al'ada ta mu da yawa. Kaga an kai guda biyu da irin wannan na bugun amarya da ango. Akwai wanda ake shi ma da kasan bulala yake, irin bugun soyayya, sai ga ta ɗauko shi, za ga an mai tsawo, an ɗaure nan, an ɗaure nan, wai irin shi ne ango da amarya ana wasa, sai ta ɗauka shi ta buga mai tul, ita ma ta ɗauko ta buga mai tul, shi ma ɗauka buga mata, wai bugun soyayya. Kai jama'a, ku bari mana, wai wa ya ɗaura muku? Shi yasa yanzu in an tashi biki da kamar wahala, yanzu yanzu na ka gane ka ce ina son ka, ina son ka, ka yi daɗe tana da ke, to a ce cikin wata ɗaya sati da ɗaura da kamar wahala, da kamar wahala. Me yasa? Me ja mana? Da Allah diya take so, eh, ka yarda da halinta, eh, ni ma na yarda da halinka, ka mun sadaki. Yanzu ne mi kuka zo? Mun zo bai ko a nawa ka zo da ta 100, to kawo ina alwalin ka, gashi nan, mi yi salata annabi, na ba kai zo ne ma aure in baka, ba alwalin ka ba ne, zo ne ma in baka. To na zo ina neman auren diyarka wa ɗana ne, na ba ɗanka auren ɗiyata wance akan sarai kaza, ciyarwa, tufatarwa, shayarwa, mai musu addu'a ta Allah zauna su lafiya, na ba shi.
Na amsar masa zai isa da sako, aure ya kare. Ai sanata na bai addu'a a ce Allah albarkace su, a ɗauke ta kai ta gida a zauna lafiya. Al'adu musu raguwa. Kuma bari ku ji mata, ni a fahimta ta, in za a yi haka hakkun fi mutunci gurin anguna. Ango ba kuma tsaye mai lamba baran tana miki gadara, ke ma ba ku sha wahala ba baran tana ku yi gadara. Kowa ni ya kai kai ya ni. To amma ya zo ya yi gwagwato yin balis huɗu shida, ya yi gwagwato jan kuɗin inifar da wace wane ne da wace wane ne, inda ake cika al'ada ta bala'i ma har kayan kaɗe kaɗe. To ya yi wannan wahalai, kuma an kawo yarinya wata 3 ta fara hura masa wuta. Ita ma tana tunanin ai babanta ya kama karoni, ya kame shinkafa, ya kawo kaza, sai a dinga bala'i, ba a daɗe ba aure lalace. Amma kawai ni ya kai kai ni kai diya ta ke so, eh to ka sani wallahi banda kai ma bahun shinkafa ba, makaroni ba, shinkafa ba, komai. Abinda Allah ya hore mun zan maɗiya ta kai, hatta kayan cakaura na da ake kai na gara ban kaiwa. Sai me? Kici kici. Kai daga jin kici kici ka san ana wahala cikin shi. Kici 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 ake ja yana ja. Ko daɗin ci bai da shi. Wai ba ku ji auren ɗaya Sa'id bin Musayyib ba? Da aka ɗaura auren, wani irin mutunci ta ya idan mijin Abdullahi bin Abi Wada'a, lokacin da matarsa ta rasu bai zo makaranta ba, ya ɗan kwanaki, yana dawa makaranta sai ke tambaye sa: "Aina kunta ya Aba Wada'a, lam araka fil madrasa? Ya kwana biyu baka zo makaranta ba?" Ya ce: "Malam, wallahi rasuwa aka yi man, naji gida ina amsa ta'aziyya." Waye rasu? Mata ta rasu. Yo ai da sai ka sa a faɗa mana makaranta. Ce: "A malam, ban so in raba makaranta da malam saboda ɗalibai kar su rasa fa'idar karatu." Shi ko Sa'id bin Musayyib bai zuwa ko ina sai wurin makaranta. Sai ya ce mai: "To yanzu tunda mata ta rasu malam, ai ba cewa zaka kakura ba, hal turidu zawaj, kana son yin aure ne?" Ya ce: "Malam, baban na san shi ba ne, ina so, amma akwai matsala." Me matsalai? Al'amuran auren sun lalace, al'adu sun yawa, sai da kuɗi an tara. Ni ko yanzu ban mallaki abin da ya wuce dirhami 3 ba. Dirhami 3 ce salasatu dirahim la tazawwaju mar'a. Yanzu dirhami 3 har ya kai yanzu ba iya aure. Ya ce: "Malam, wa zai iya?" Ya ce: "Ka sa a nemi aure." Ya ba shi dirhami 2, ya ce: "Ni zan aura ma ɗiyata." Barka ji, ba so kuwa ba ce, ƙur'ani kyankyan a kanta, ko gargada baya yi. Malam, ka sha ga soyayya ga ƙur'ani. Lokacin da zai zo ba a jira al'adu ba, sai ka turo suwa ne, kai turo suwa ne. Ana gama sallar asar sai ce: "Kai jama'a, ku saurara, ku tsaya nan za ku shaida." Yayi muqaddima, yayi bo ga Allah, sai ce: "Ku shaida, ni Sa'id bin al-Musayyib na ɗaura auren ɗiyata wance da ɗalibi na Abdullahi bin Abi Wada akan sadaki dirhami 2. Ku zama shaida." Kun shaida? Eh, an ƙare auren. A ran nan ɗalibi ya koma gida, bai san cewa yau amarya za ta ba. Gani zai a yaya daga ba da sadaki dirhami 2 a ƙare komai. Cai ran na mawala azumin nafila nake yi. Na fita ina can ina ta neman ya zan yi kalmai in samu ɗan garin kwaki, wai in samu kunu in ɗan sha in buɗe baki da shi. Ya ce da marece kafin magarba sai ana ƙwanƙwasa mun ƙofar gida. Haba malam, zai farin buɗe baki. Ya ce: "Wane ne?" Ya ce: "Sa'id ne." Ya ce na dinga laliban wani Sa'id, dan ba cewa ba akar makallahu Sheikh Sa'id bin Musayyib ba. Da ƙarshe da na dinga lalibai bai ga sai kai Sa'id bin Musayyib. Ya ce sai ni gaggawa na buɗe. Ya ce amma a raina ce ne, ah to malam, auren da ya ɗaura ko cewa ya fasa ne. Ya ce ina fita na ci: "Haba akar makalla, maimakon ka kira da ka ce in zo malam, kai za ka zo." Ce: "A ai mutum na Allah mai tarbiyya irin ka zo masa ake, ba cewa ake zo ba. Wance ce da na ɗaura ma aure da ita ɗazu, ita ce na kama yau don kar ka kwana ta suru Allah tambaye ni. Ga ta nan, barakallahu lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bai da kwafi kai." Yana buɗe alkeba sai fito amarya sabuwa ralleliya, ya miƙa mace a shiga gida, an ƙare. Ba 'yan mata amarya wallahi sai ba waƙe. Wallahi malam, sai ka gama biyan sadaki, ka gama komai, a samu wata mugu aboki amarya ta ɓoye ma amarya: "Wallahi sai an ba mu kuɗin goro don amarya." An ƙya ba ku. Kana can kana ta artabu, an goyana sai na je daga amarya ta zo gida, wata muguwa ta ɓoye ta, sai an ba su kuɗin ɗauka amarya. Sai a samu wata tsohuwa ita ma kakarta ce wai ta riƙe ta: "Wallahi ai tunda an kasa ne sai an biya da kuɗin kasawa." Shi kuma cewa a ran nan aka kawo ta, ni na kama hannun kayana na shiga da ita gida, an ƙare, ba jaraba komai, ba ƴan izgili, ba ƴan tsegumi. A je a gami aka mata ɗaki, dan Allah ba a huta ba, ba ƴan gyaran ɗaki. Eh, a ga ka san ƴan gyaran ɗakin nan mugun magulmata ne, ku haƙuri mata, halinku ne. Wai a je wata babbar dangin iya ban na baba za ta je gyaran ɗaki don tsegumi. Bara mu je mu gani Samira nawa gare ta, gadan wani iri ne, ɗan Maraɗi ko ɗan Zandar, kilishin ma ɗan Agadas ne ko ɗan Arlit. He an gani, bara mu gani ba kilawa bokiti nawa aka yi, kici kici.
Kayan tashin hankali, mu gani landan gwamnan nan guda nawa aka cika. Sai ta gani tsegumi, an dinga lissafi. Yanzu hatta kayan da ake yi na balis, wasu 'yan bala'i in suka je, wallahi tun daga A har Z sai sun buɗe. In suka biyo daga balis ɗaya babbai, kasa akwai wani tsiya da suke yi in an je dama, in dai suka yi gungu suka je, mata suka kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to sai an yi shawara: ke lissafa mana atamfai, ke lissafa shadda, ni zan lissafa kayan shafe-shafe, turare da mai, zan ga ko guda nawa ne. Ke kuma irin kayan barcin da ake sanya, lissafa mana. Sai ke kuma lissafa wando nawa aka yi mata, wallahi takalma nawa ne. Kowace in ta lissafa, in ta ɗauko a tamfa ta aje yar, in ta lissafa sai ta haka, sako ya je mata, ta gane ko nawa ne. Wallahi wala yanzu in ta gama ita nata mai lissafin takalmi, ita ma da ta gama lissafin takalmi kawai ta yadda ido da ya ta haka, ta gano, ta ƙara lissafin da ita ba. Sai sun gama lissafin komai, in suka zo yadda ka san a gurinsu aka sauka ce wance a tamfa 13 aka yi mata, takalmi tara, an kai mata berebiya shida, an kai mata wando guda bakwai, an kai mata sabuli guda tara, an kai mata wani kaza. Sai ta gama lissafi komai gaba ɗaya. Saboda tsabar ruwan tsegumi, ke da ba naki ba, ku sauka kanku. Yanzu wannan kawai cewa yi me ke gare ka na sadaki? Yace ina da karatun Alkur'ani. Sai ya aura min ita da sadakin karatun Alkur'ani. Diyar Sa'id bin Musayyib, Abdullahi bin Abi Wada ce ana kawo amarya na shigida na ga mamata. Mamata ta yi man addu'a, ta ce kai ma sai na gyara kai da ake anguna kwalliya ka je gurin amaryarka. Ya ce wallahi na ga soyayya ta musulunci. Ya ce duk in na shigo gida zan tadda wannan mata tana karatun Alkur'ani ne. Litinin da Alamus baya barinta, dare dare ƙiyamun layl. Malam, haba malam, wani laifi za ta maka bige ta? Allah malam, kai kadai. Kun san wani abu? Lokacin da aka cika wata ɗaya, ai ka san ai idan an goyi aure ko gurin aiki ana dan bashi hutun dan kwanaki ya dan huta. In shago gare sai ya bar yara, in wani aiki ne sai dan nemi alfarma dan samu yan kwanaki. Shi ma sai da ya sha wata guda bai je makaranta ba, yana gida. To malam, kana da amarya irin wannan, ina za ka? Haba malam, ba shasha jiya na ga muku ba, zaman majalisa da kuka bari mutanen ku suna yi, ku laifinku ne, ku gyara ku hana su. Lokacin da ya wata guda, ka san ɗalibin ilimi sai tattaro jikan littattafai sai makaranta. Ya ɗauko ya fito daga cikin ɗakin shi, amarya ta fito daga ɗaki, sai ta gaida jikan littattafai a hannunsa. Da wata irin murya mara ta karkace, ila aina ya arus, ina zuwa? Na ga jika. Sai ce mata ila majalisar Sa'id li talibul ilm, zan je makarantar baba in nemi ilimi. Sai ta mai wani irin murmushi na kashe namiji. Ka san akwai murmushi, akwai dariya. Duk wanda za ku wa dariya ko mai dariya inda ba miji kuma ne, amma miji murmushi ake masa. Sa'id Sidiq al-Minshawi, ku diba littafin fannin ta'ammul, cewa shi murmushi unwanul ulfa, wani irin ƙarin danƙon soyayya, dan murmushi na ƙara mace kyau. To in da kewa wani dariya, ya mai dariya gaba gaba in dai ba miji ki ba ne, amma miji murmushi ake masa. Me murmushi? In mace ta yi murmushi za ka samu kila kan haƙorinta ɗaya biyu kaɗai ke bayyana, sai ka ganta wani yau haka ɗin nan. Amma dariya mu ne take fiddawa, ka gama ta buɗe waki ka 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 ga haƙorin gashi nan kamar garkar rogo. Sadiq mun sha cewa murmushi wani nau'i ne na ƙara danƙon soyayya. Lokacin da matan ya ce mata ila majalisar Sa'id da talibin ilm, haba malam, amarya ta ɗan karkace, ta ɗan mai wani walƙiya da wani ɗan farin idan nan, ta mai murmushi, haba ango, ijlis fa inna ilma Sa'id kullahu indi. Zauna, duk karatun baba yana guri na, ni ce malamaka. Haba malam, wannan shine iltiqa'ud dammataini. Dala idan dammomi bi suka da kan wasu akan harafi, me ake yi? Ƙarfi. Ko ba haka ba? Eh mana, kafi da ton rafi a ton, ko ba haka ba? Ƙarfi ake yi. To yanzu gashi shi za ta bashi karatu. A to tun daga karatu a gida, ina za shi? Sai ya zauna gida kawai a sha karatu. Aka ɗauko tafsirin Alƙur'ani. Dan Allah ba ma sai an fi samun nutsuwa ba. Matar da za ta girka ma kalaci ita ce mai tafsirin Alƙur'ani. Matar da za ta girka ma abinci ita ce mai tafsirin Bukhari, Muslim. Ita za ta baka ilimin hadisi, ita ta bashi ilimin nahawu. Haba malam, ai ango shi da makaranta sai ziyara. Wata rana ce kai ya kamata ne mu dan leko tusuran na makaranta mu ga ya suke. Kai tusurai, Allah raba kwanan shago. Yana zuwa ya gaida malam, ana cikin ɗalibai ana karatu. Shi malam ya sa abin da ya bashi. Malam yana ganin ɗalibi kawai sai ya murmushi. Haba malam, ya sa abin da ya bashi.
Da aka kammala karatu, ɗalibai sun tayi, sai ce kaifa dhaifukum, ya bakon ku? Ce wallahi mal alhamdulillah, tabarakallahu ahsanul khaliqina, na sami ta'addi kamata a samu mutum. Yace in kaga abin da bai ma ba, matsayina a gurin kar ya sanya ka ƙyale, kai mana bayani. Yace wallahi malam babu komai sai alkhairi, alhamdulillah. Daga nan ma sai gida. Yana zuwa sai ji gurin ɗalibai abokan shi, ya kuke, ya haƙuri da makaranta, alhamdulillah. To kai wane, ya kwana biyu shiru karatu? Ce mi za a yi na zo makaranta? Karatu mai ce haba malam, karatu ina a gida ke ban karatun. Mana ga karatu ga soyayya, kuma ka ji murya da zaƙi malam, ana baka tafsiri. In an zo ayoyin aljanna, in tana karanta aljanna sai ga wata gunto aljanna a gabanka, ana cewa huru in ka amsal lu'ul makanun. Ita take tafsirin fa. Akwai 'yan mata na aljanna wanda suke in masu manyan idanuwa, idan nan mai la haula la quwwata, Allah kai ku aljanna, amma muna gaba. So kun ga da aka yi sauƙi sai ga abin da ya faru. Shi yasa ita mace al'amarin wai an tsawwale a kaza ba shi ba ne wai martaba ta ba shi ba ne, wallahi kimata ake gani, kimata ake gani. Ko kalle 'yan mata aljanna mana, dubu nawa aka ba mutum, sadakin nawa ya ba da? Allah da kai sai da ya ba su yadda aka ba su. Kuma duk irin nau'in kwanciyar hankalin da zaka samu a mata mai tarbiyya, sai da Allah yana mai ta mata aljanna za ta baka shi. Duk irin kwanciyar hankalin da za a samu, ga sauƙi, ga kishi na hankali na asali. Ba ku ji ba Allah ya da misalta su ba, wa hurin inu, wai da wasu 'yan mata in masu manyan idanuwa, kuma idanuwa nasu farin fari ne tas, bakin bakin kirin yake, ka amsal lu'ulu'il makanun. Su misalin su yadda ka san kwan jumuna suturtacce, kamar lu'ulu'i ne da ke cikin kwamsasa da ba a fiddo shi ba, kamar lu'ulu'u gol da ke cikin kwamsashi ba a tube shi da kwamso ba, kamar yana cikin ƙasar ba a fidda ba a zaro shi, a suturce yake. Abin nufi, ita matarka ta aljanna babu wanda ya ganta sai kai. In ka shiga aljanna kamar kai ne remote control, sanso ne gare ta, tana ciki kamar ɗan ƙuriga a ɓoye. Sai ka shiga, idan ka shiga kai ne kile automatic nata, da ta jiyo ƙanshin ka sai ɗan ƙuriga ta buɗe ɓat, sai amarya ta fito ba gaban ka. To wannan matai an aure da ita saboda abin da ke ciki na Alƙur'ani, albarkar Ƙur'ani kenan. Ƴan uwa mata, ku dinga samun sauƙi al'amarin auren, kar ku ce tsawwala na ita ce gaskiya. Allah ya gafarta mana, Allah sa ku yi sauƙi a aure da wuri. Samarin sana so su yi aure babu kuɗi. An Urwat bin Zubair anna imra'atan saraqat fi gadwatil fatahi. Wata mata ta yi sata a fatahu da aka yi. Fa uti biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka zo da ta gurin manzon Allah. Thumma amara biha, manzon Allah ya mata yayi umarni ta fa qutiya yaduha, a yanke hannunta. Qalat Aishatu, Aisha sai take cewa fa hasanat tawbatuha, ta inganta tubanta yanzu tunda an yi mata hukunci kuma ta tuba ga Allah kyakkyawan tuba. Wa tazawwaja, ta yi aure. Wa kana ta'ati ba'da zalika, bayan wannan tana kawo mana ziyara gida. Fa Arfa hajataha ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki buƙata ta in kai gurin manzon Allah. Daga lokacin da tuba, in ta ka ziyara gurin Aisha, in tana da buƙata wani abu ko tana da wata fatawa, direct Aisha take zuwa gurin manzon Allah ta faɗa masa wannan matar ga abin da take so kuma a yi mata. An Aisha radiyallahu anha qalat wa in imra'atun kawat min ba'liha nushudan aw i'radan, qalat huwa rajulun yara min imra'ati ma la yu'jibuhu kibran aw ghayruhu fayuridu firaqaha fataqulu amsikini wa aqsim alayya ma shi'it. Naji wani ya karanta wata aya na a rikirkice, wa in imra'atun kafat, wa imra'atun kafat min ba'liha nushuzan, ya ce kaya wa imra'atun kafat, wai yan fina-finai da suke karanta ta za a gaya muku cewa su ma addini suke yi. Sai aka ce wa imra'atun kafat, kaga ana kuskure ne. Abinda Qur'ani ce wa in imra'atun kafat min ba'liha nushuzan, idan mace ta ji tsoron tsaurin kai ko ƙetare iyaka gurin mijinta, domin annushuz shine dukkan abin da baka san shi, abin da bai ma daidai ba. Aisha sa Allah ta'ala yin magana akan su ma mata in aka samu nushuzu a gurin su, fa izuhunna au iradan, ko ta samu bijirewa, tana ganin alama kamar da baya santa ne. Qalat, sai ta ce wannan huwa rajulun yara min imra'ati ma la yujibuhu, shine kamar mutumin da yake ganin wani abin da baya burge shi a gurin miji, kibaran ko dan na girman kai, tana mai wani abin da bai burge shi ba, au gairuhu, ko kuma wani abin al'ada, ba ta yin kwalli da ke ɗaukar hankalinsa, fa yuridu firaqaha, sai ke so ya rabu da ita. In ta gano haka ita matai, fa taqulu, sai ta ce amsikini, ka riƙe ni, wa qasim li ma shi ita, ka raba mun kwana ɗaya daga dama, in ka ga dama ka ban kwana ɗaya, sauran ka ba su kwana biyu ma, duk ɗaya na yadda ni. Mun fahimta? Qalat, sai ta ce fala ba'sa idan idza taradiya, babu laifi in dai sun yadda da juna a hakan haka. Kenan a nan wurin Idan mace tana son ta zauna a gidan mijinta, sai take ganin wasu alamu a gurin shi na kauda mata kai, kamar ya gaji da ita ne, ko dan yana da wata matar take ganin kamar ya gaji da ita. Shi kuma kila akwai abin da ya gano a gurinta wanda baya birge shi. Don ku yi haƙuri mata, Allah ya sani wasu matan su ne suke ƙosar da mazajensu kansu. Kamar jiya abin da na faɗa, na ce muku babu wata mata mara kyau sai dai ƙazama. Ba wata mata da bata da kyau. Duk mijin da ya aure ki ya ga kinki yana son ki ne kawai. To in miji ya ga abin da baya burge shi a gurin mace, wace irin kwalliya wani mara digi, shi ko Allah ya jarce da san kwalliya. In ya zo ga kan nata kurci kurci, ga tsakin kwalkwata ba kitso, in ta yi kitso sai ya yi kwana 19 ba sun ce ba, gashin yana tahi, inda tsotsai zai sa ta buɗe gashi haka, sai ga kitsan can ƙasa a kwance, ga wani gashi ya miƙe tsaye sama, kuma ga kan basharciya, ga kwarkwata kila akan da an jima zai ka wani kwas tana bugawa haka. To kaga irin wannan baya burge miji, baya burge shi. Kuma idan ya zo gidan shi, inda safe ne, inda rana ne, inda dare ne, babu wani lokaci na musamman da zai gama tashi a wanke a tsabtace, babu lokacin. Babu wani lokaci da zai ganta ta yi masa wani ƙunshi wanda zai iya ɗauka hankalinsa, babu lokacin. Ita kawai kullum dai kafa kafa ƙato haka nan ta yi kullum. To in yi ga abin bai mai ba, to dole za ka ji yana ɗan kau da kai akan al'amaranta. Shi yasa na sha ba da labarin cewa idan mace kina da aboki zama, musamman gidajen da ake haɗa mata aure ɗaya, nan an fi samun tashi hankali dama. Idan kuna gida ɗaya, tsotsai Allah ya jarabce ki da abokiyar zama mai wayan tsiya, wadda ta san wa ake ce ma ɗa namiji, don wata mata ba ta karanci ɗa namiji ba. Da yawa ku haƙuri, in muka kawo muku irin wannan sai ku ce wallahi malam muna iya ƙoƙarin mu bisu gani ne mazajen. A'a, akwai abin da baki ba, akwai abin da baki ba. Ya iya yiwa ki samu mijin da bai fahimci addini ba, kina yin abin shi saboda bai fahimci addini ba, shi a al'adance ke tafiya. Shi yasa ai dama can musulunci ke ta gargaɗin ku, fa alayka bi zati din, kuma idza ja'akum man tardawna dinahu kulqahu. Dan in an yi ittifaqin addini, kowa ya san doka, to kowa na kiyayewa. Ita ta san doka, shi ya san doka, kowa zai ƙoƙarin ya tabbatar ya ba da haƙƙin da Allah ya ɗora masa. In kika yadda kina da aboki zama mai wayan tsiya, kuna tare da ita, wallahi a nan za ta halaka kin kai wasa, za ta ɗora miki tansiyon, za ta dinga mai duk abin da ke so. Wallahi kila ma bata ƙara wanka da yawa ba sai ta zo gurinki. Da in tana gidansu wanka ɗaya take yi, amma yanzu sai ta yi wanka biyu. Da in tana gidansu humra take shafawa, amma yanzu ta sai wani turare wanda za ta sa a jikinta, turaren safa daban na dare daban. Akwai wanda in ta san yau mijin, dan akwai matar ta kiyaye zuwan mijinta gida, ta san cewa dizitar ke dawowa gida, ko disita ke dawowa gida, ko kubenta ke dawowa gida, a daidai lokacin za ta sanya wani mahaukacin turare mai faso fatar jiki ya fito. Kaga yanzu dole ta burge shi. Ke kuma yana ganin abin da baya burge shi a gurinki, ya za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Shi ne Aisha ta ce ita ce matar da mijinta ke ganin abin da baya burge shi a gurinta. Ita wannan za ta yi wanka, ta sanya kaya nagartattu. Matsalar ku ta bi mata, wasun ku wallahi ba wanka ba ne ba sa yi, amma kayan zuwa unguwa daban, kayan sayawa miji daban, haka kuke wasu. Akwai matar da tana da atamfa da les da shadda nagartattu na sallah azumi da aka yi, ba ta ƙara sanya su ba sai da sallar layya za ta je barka da sallah. Akwai matar da yanzu tana da atamfa uku mai kyau, tana da les uku mai kyau, tana da shadda, kila akwai alal akalli kaya kala 10 masu kyau. Su wannan kayan sunansu na ban na zuwa gidan biki ko na fita unguwa. Akwai wani cirarren zare yana nan da wata riga muna fata, sunan na ganin mai gidana ne, na zuwa wajen miji ne. Rigar in an sanya inci 3 sai sauko kan kafaɗa, tana tarewa ta yi haka da shi, da ta yi nan sai sauka haka nan kawai, tana yawo cikin riga bururum bururum. Akwai hijabai na zuwa unguwa, akwai hijabai na miji. Za ka samu wata matai in ka taddo ta da ita da mijinta da ka san limami juma'a da katon hijabi, amma in za ta je unguwa akwai wata riga da ake ce ma after dress. Me kuke ce mata wannan riga da ake ɗora a baya an sa kaya a baya ɗin nan ko? So da wannan ɗan kwalin da ake daɗe wuya da shi, to su ne zuwa unguwa wurinta, ba namijinta ba ne. A'a, shi namiji abin da ke burge shi shi ke janyo hankalin miji gurin mace. Wallahi zuwa gurin boka don mallaka miji sunan shi asara. Mallakan miji na asali na gurin mata in ta sani.
To shine Aisha take cewa matar da miji ya ga abin da baya burge shi, yana so ya rabu da ita. Kenan in kina ganin haka, to ke kuma sai ki abin da zai burge shi. Abin da zai burge shi, akwai kayan da 'yan mata suke sanya ƙofar gida, irin kayan na Yajuju wa Majuju da muka faɗa jiya. Me zai hana kusa su kai su gida? Za ka samu yarinya a gida tana da irin wannan wandan nan mai matse jiki da irin rigar nan mai matse jiki a gidansu, kuma ga ƙatti suna struggle a cikin gida. Za ta sanya babu hijabi, wata ma ko adiko babu, wai da zummar ce a gidansu ne take. Amma in ta je gida, ɗinkin ma da aka mata ya mata yawa, tana ta yawo a cikin rigai, wanda aini yani zanen da aka mata tana ta yawo a cikin shi. Yanzu a haka ne wata ke so ta ɗauki hankalin shi. A wace hanya? A wace hanya? Wannan kayan mi zai han daga ke sai shi a cikin ɗaki? Sanya masa mana. Ku ba da awa 3 a yi fira akan kujera, kina kan kujera, na kan kujera, da irin wannan ɗan fulan na wasa, ɗan mugun amarya da ango. Kaya sai dai ku sanya a cikin gidajenku wanda kina kallo zaki abin da wani zai ɗauki laifi, ke ma Allah tsina miki albarka. Amma a gurin mijinki, rigar da ta matsa miki ta fito kiran jikinki, a daidai lokacin da mijinki ya kalla, lada Allah zai sa rubuta miki. Me yasa? Shi yasa kullun ni in na zo wajen mata ba na sauƙaƙa muku akan hanyar cewa mazajen ku ba su mu kaza. Galibi wasu laifin ku ne. In mun je gurin su ma mun faɗa musu maza laifin nasu. So da haka mace ki abin da zaki burge mijinki. Ni ina ganin cewa sau da yawa mace ita ke sanyawa ta fita daga ran mai gidanta, ita ke sanyawa. Ku tambayi 'yan mata ga sunan, tsakaninsu da Allah, saurayin da ke tare da ita, wacce ce ya taɓa wata guda suna cikin gaba da ita? Wacce ce ya taɓa wata guda kuma yana gari ba su taɓa fira da ita ba? Wacce ce ya taɓa zauwa sanki minute ya barta? Wacce ce ya taɓa zauwa suka yi minti 10 ya barta? Babu ita. Ƙaramin takadiri awa 1, ko yana gaggawa sai ya yi minti 30. Amma yau akwai matar da tun da ta yi aure aka sha amarci aka ƙoshi, ta yi haihuwa ɗaya biyu, ba su taɓa 20 minute ana fiye ita da mijinta ba. Laifin waye? Wata laifinta ne wallahi. Ban ce muku babu laifin maza ba, a saboda saƙonku ne muke so mu isar muku, akwai nasu laifin. Amma ku da ke da kaso da yawa, wai mace ce fa, jiya mun ga muku cewa mace ce miji zai shigo gidanta ƙarfe 9 kuma yayi wanka a ƙarfe 9, kuma a ƙarfe 9 ya fita. Haba malama, ina mace ka fita ƙarfe 9? Ai ban kai mace ba. Ki shigo gida, ya shigo gida ƙarfe 9, wai tun lokacin ƙarfe 8 da aka yi sallar isha'i har awa 1 ta gitto, me kike yi baki ɗauki matakin da in ya zo ki zauna da shi a gida ba? Ya fito ƙarfe 9, ƙaramin takadiri ƙarfe 9 in ya je ya wanka, ya zo ya ci abinci, kafin ya wanka ya ci abinci ƙarfe 10 ta yi. Wai fa a gabanta ya ɗauki jaka, ya ɗauki kaya, ya sanya shadda mai kyau ko ya sanya kaya ƙanana masu kyau. Ina za ka? Zan je fada. Kai, bai kai mace ba. Fada ya yi tare da kati, kawai dinga jin warin hamata kati a banza. Haba malama, wallahi malama ki burge mijinki kawai. Allah ya gafarta mana. Allah sa kun ɗauki nasiha, lokaci sai a hankali. To Aisha take cewa shine mutumin da yake so in yana so ya raba da ita sai ta ce ka riƙe ni amma ka raba mu kwana daga dama. Ta ce in haka in sun yi ba in sun yadda babu laifi akan haka. Ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala wajadat imra'atun maqtula fi ba'd maghadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An samu wata mata a kashi matacciya a wasu yaƙoƙi da manzon Allah yayi. Fanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qatal nisa wa subyan. Daga lokacin sai manzon Allah ya hana cewa kar a ƙara kashe mace, kar a ƙara kashe yara. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce kamula minar rijali kathirun, da yawa daga cikin maza matsayinsu ya kai sun cika. Walam yakmul minan nisa illa Asiya, daga cikin mata babu wanda suka kai matsayi cikakke manya kamar Asiya imra'atu Fir'auna, mata Fir'auna, wa Maryam bintu Imran, da Maryam ɗaya Imrana. Akwai ruwaya da yake kawa wa Khadijatu bintu Khuwailid, Khadija matan manzo Allah. Akwai ruwaya da take lissafa da Fatima, sai ce wa inna fadl Aisha ala nisa'i, falala ta Aisha akan sauran mata ka fadl tharid ala sa'ir ta'am, kamar falala ce ta tharid akan sauran abinci. Ban san me za mu kira tharid ana mutun da babu da shi. Kamar mu yanzu mai ƙwarewar abinci mai kyau ana wanda jaraba kowa na san shi. Na'am, ai wancan lokacin ma akwai nama. Eh, nama ai kusan bai cikin abinci ba, kayan kwaɗai ne. Na'am, kawai tuwo da miya shine malam Bahaushe ba lamba ɗaya wajen Bahaushe tuwo da miya ne. Shi Bahaushe bai da nau'in abinci ba. Mun fahimta? Ku ɗauka.
To mata wa samari na muku da sai Allah sa ku yi abinci. To maji akwai abin da kai za mu yi bincike akan shi insha Allah. Kun gane ko? Falal Aisha akan sauran mata, kamar misali bara mu san misalta mana, kamar ki ɗauko kuɗi tsakanin dala 100 da dala 5, waye kan gaba? Kawai ki kaddara kama haka. To mu ba mu da sarid a nan wurin mu. Abincin mu tuwo, biski, wake da shinkafa, shinkafa da miya, makaroni, taliya, shikenan, kuskus. Yanzu yau musamman 'yan mata mu 'yan bana bakwai, in ka ce ama tuwon tsari, haba malam, ka ci tsari ko da kyau. Ba su iya ba. So da 'yan kayan makulashe. 'Yan mata mu 'yan bana bakwai sai da gara da tada na musu iya wajen su za a sarrafa ma tuwo a mana abubuwa kaloli da shi. Yanzu ka ba yarinya ka ce ta ma kunu na kirki, haba malam, kai dai je ka sha tsala kawai. To falalar waɗannan mutanen ta cika, manyan mutane ne. Akwai ruwaya wanda al-Imam Ibn Kasir ya kawo ta, a tana Bukhari da Muslim ita ma, wanda yake nuna cewa mata huɗu ya zano, maza da yawa sun cika, daga cikin mata ba wanda suka kai matsayin illa huɗu. Akwai Maryam, Asiya bintu Muzahim, matar Fir'auna, wadda ta yi addu'a Allah ya gina mata gida da aljanna tun tana duniya. Rabbi bilini indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi zalimin. Nabi sai Maryam bintu Imran, babar Annabi Isa. Ai wannan ba sai an ce ko ba, an san ta isa. Na uku sai Khadijatu bintu Khuwailid, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba a ce ko ta isa. Khadija tana nan zaune, yadda Allah ya turo mala'iku suka gaida Aisha, ya suka gaida Maryam, haka ya turo mala'iku suka gaida manzala, ya ce a gaida mai Khadija. Manzala yana zaune sai ga mala'ika Jibril ya ce inna rabbaka yuqri'uka salama, Allah ya turo ce a gaida ka. Ya ce ga Khadija ne za ta shigo ɗakin ka, suna zaune suna fira, ta fitar ɗauko mai wani abin sha. Ya ce za ta kama wani abu ka amsa ka sha, kuma ita ma ka ce Allah daga saman al'arshin sai ya ce a gaida mai Khadija. Kuma in ka gaida mai Khadija ka ce Allah ya mata alƙawari da wani gida fi rabatil janna, a ke aljanna, gidan da la sakaba fihi, babu hayaniya. Yadda ta ba manzan Allah nutsuwa, ita ma aljanna haka Allah zai bata nutsuwa. Mata, ku nutsar da mazajen ku wallahi. Wallahi in ka ga mace tana firgitar da miji, bata cika mace ba da saura. Khadija ta ba manzan Allah nutsuwa ta kowane hanya. Lokacin da manzan Allah ta shigo ya gaya mata, sai da ta fashe da kuka, kukan daɗi. Ta ce a Allah yana tare da ni. Ashe lokacin da Khadija ta yi aure, manzan Allah ya aure ta ya zamo annabi, ta ɗauko dukiyanta gaba ɗaya ka cokam, ta ce ga dukiyar manzan Allah, ka je ta taimaka ma gurin yaɗa da'awa, ni zan tsaya kan biyayya aure, mun haɗu da dukiya a gidan aljanna. Wannan abin yasa Allah mata alƙawarin gidan aljanna. Lokacin da ya dada kogon Hira, ita ce ta fara bashi nutsuwa, ta kwantar da hankalinsa. Mace, ki ba mijinki nutsuwa. Shi musulunci abin da ke kallon mace, musulunci yana kallon mace ita ƙwararriya ce wajen iya ba ɗa namiji nutsuwa. Haka musulunci ya kalle ku. Annabi Adam mun gaya mana ai duk abin da Allah bashi aljanna sai dai bashi mene? Mace. Kuma Allah sai da ya fito ƙarara ya nuna cewa ita an bashi ne dan ta bashi nutsuwa. An bashi dan ta mi? Ta bashi nutsuwa. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. A wace sura wannan aya take? Hai, masu Arab da su na Arab take. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ubangiji shi ne ya halice ku daga rai ƙwaya ɗaya, ranwa Annabi Adam. Sai ce waje ala minha zawjaha, sai ya sanya ma wannan ran matar shi, saboda mi? Liyaskuna ilaiha, dan ya nutsu da ita, ta bashi nutsuwa, ta kwantar da hankalinsa. Ita ɗabi'ar mace, musulunci na kallanta wata abu ce wadda za ta ba ɗa namiji nutsuwa. Domin abin da ake nufi ba zai miki laifi ba, ba zai bata miki rai ba, a wai Allah ya ara miki wata irin kwalwa ce wadda za ta iya maintaining ɗin problem ɗin da zai baki, ki shanye problem ɗin ki ajiye gefe guda, ki ba shi nutsuwa, da kansa ya gano kuskuren da ya yi, da kansa ya gano. Namiji bai ɗaukar hayaniya, shi ɗan abin shi a hankali ne kawai. Shi yasa na sha faɗa cewa in mace da miji zai miki faɗa, kar ki mai magana, yi shiru, sadda kai ƙasa. In kika sadda kai ƙasa yana cikin faɗa, in aka yi minti ɗaya, biyu, uku, ɗan ɗago kai ki ɗan kalle da ido ki mai haka, sai ki sadda ƙasa, ki ɗan mai murmushi, ki ɗan fara haƙorinki haka, kin ma mai da mahaukaci a aran kai ɗaya. Allah ƙara ma lafiya. Yo gani nayi kana magana a matsayinka na shugaba, me zan iya cewa? Allah taimake ka ranka ɗe. In yayi shiru ya gama, ka gama, to a kama abinci ba a ci, a ba haka ranka ɗe, ai ba haka ba yi. Ka mai abinci ya ci, ya haƙuri, Allah taimake ka, Allah wuci zuciyarka, haba namijin duniya, ka san wani abu ne wallahi da ka ɓata ne sai nake ga wani ɗan ƙara kyau da kai ma, Allah ƙara ma lafiya da imani. Wai to da wa za a yi faɗan? Da wa za a yi?
In ya tashi tafiya, wallahi ko kina da gaskiya, bari amma ku shawara, ko kina da gaskiya, idan miji ta so na miki faɗa, kar ki yi ƙoƙarin fito gaskiya ki a lokacin, ƙyale shi. Bai fahimta, ba zai gano gaskiyar ki ba, amma bar shi sai ya je ya dawo. In ya dawo, kafin ya dawo ki kare abinci, dan wasu matsalarsa da tuwo, wasu nawa abinci ta azabtar da shi da yunwa. In ya dawo sai kin kawo mai abinci na ci, ki kawo abinci ki ajiye masa, kar ki bari ya nema. Ki kawo abincin ki ajiye, kuma kar ki nisa da shi, zauna kusa da shi. Ɗauko mai kofi don zuba ruwa. In kina zuba masa ruwan, irin wannan ɗan kofin na kwalba da na gaya muku jiya, mai ɗan ƙara ƙaran nan, ku je ku so shi a kasuwa, wallahi yana ɗan ɗaukar hankalin mazajen na sun sani. In kina ba ku gani da azumi ba, a salula ake turo shi ba, ya ake zuba? In kuna ji ana zuba ruwan na a salula, ya kuke je ƙarar shi? Wani tsurururururu ɗin da mai ɗaukar hankali. Ku so ku aje shi a gida. Sai ya zo yana cin abinci, kina zuba mai ruwa yana sha, sai ke ce, mai gidan, ɗazu ka yi wata magana, kana faɗa ɗazu ka gabance komai ba. Yace aiki ɗin ce hankali, ina da gaske, amma gane a matsayin ka na shugaba mai gida bai kamata a ce kana yi ina yi ba. Ai girman ka ya wuce wannan matsayin ka a zuciyata. Ai baka san irin matsayin da ke da shi ba, ba ka da wani ƙofa da na gani ta in faɗa ma bakar magana. Abin da ya faru shine kaza ne aka yi, aka kaza, aka kaza. To a lokacin in kin faɗi gaske ki, gaske ki za ta yi tasiri sabanin ɗazu. Amma ɗazu bai fahimta ki wallahi. Ma kun ga manzala yana zuga Aisha ce to mata sun cika, amma waɗannan kala hudun Allah ta'ala ya sa kuma ku kai matsayin wannan babba. An Abi Bakara radiyallahu anhu qala lamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna ahli Faris, lokacin da labari ya samu manzala ce mutanen Faris qad mallaku alaihim bintu Kisra, an mallaka musu diyar Kisra, irce shugabansu. Qala, sai ya ce lai yaflaha qaumun walla amrahum imra'atan, ba wata jama'a da za ta taɓa samun rabo in dai mace ta jagorance su. Mace ce shugabanku, mace ce gwamnanku, mace ce sarkinku, ba za ku taɓa samun rabota ba. Ita mace abin da ake so a mallake ta, ita kuma sai ta yi mulki a gidanta. Duk sarautar za a baki a duniya, na rantse da Allah, ku yi analysis a hankalci, a ƙur'anance, ku kwatanta mukamin da aka baki a gwamnatance da mukamin gidan miji, wanne ne kika fi samun mukami mai kyau? Wanne ne kika fi izza? Wallahi ko da kuna kallon nan ana samun duniya, mukamin gidan miji yafi. Shi kina da alƙawarin aljanna, garantin aljanna gare ki inda kin bi mijin, garanti gare ki. Kuma bari ki ji, ki zauna akan kujera ki abin da kike so, kuma baki laifi ba, sai gidan miji. Yanzu idan gwamnati ta baki wani buro, za ki abin da ke ga dama da ko abin da gwamnati ta sharɗanta miki? Sai abin ta sharɗanta miki. Wani abin da za ta sharɗanta miki ma ba daidai ba ne, amma dole ki bi. Amma a gidan mijinki za ki ɗauki kafa ɗaya ki ɗora kai ɗaya, ki ce ga kalar abincin da ke so a yi, kuma haka za a yi a zana lafiya. Ai wallahi sarautar mace babu sarauta kamar ta gidan mijinta. Nan da ya kawo saboda ana samun duniya, duk misalin da za a ba wani ba zai iya ganewa ba, saboda akwai salar, akwai kuɗi. Shi yasa ɗan adam bai fi gane in aka ce ga inda kuɗi yake, ɗan adam bai fi gano wani abin da ya fi kuɗi ba. Amma in dai sarauta ce ta kirki, ba kamar mace ta yi sarauta a gidan mijinta, ba kamar sarauta mace a gidan mijinta. Yanzu misali mijinki, bari mu kaddara mana mutane da suka fi kowa matsayi da alfarma a duniya, malamai sun fi kowa matsayi in ka cire maganar duniya. Idan shugaban ƙasa ko gwamna ya baki mukami a buro, idan ya zo ɗakin, in ya zo wurin, wane ne zai tashi gaida wani, ke ko shi? Idan shugaban ƙasa ko gwamna ya ziyarci buro ɗinki, ke da shi wa zai gaida wani? Idan shugaban ƙasa ya zo buro ɗinki ko gwamna, in ya ce zai fita wani wuri, ke da shi wane ne zai raka wani? Ku za ku zo in rakiya. Shin idan ya je wurin nan, da ku za a yi magana ko da shi? Da shi. To amma idan mace tana gidan mijinta, ko malami ne, cikin dubban jama'a zai je, ita in ta jefa a nan wurin ta gagari ta risina masa. Haka ne ko baka ba? Yanzu mace, malami ya zo da matarsa gurin wa'azi ko je da ta wani wurin taro, a nan wurin risina masa za ta ko nuna matsayinta za ta yi? Nuna matsayinta za ta yi, nuna matsayinta za ta yi. Kuma yanzu da Allah, idan gwamna kuka raka gwamna wani wuri aka tashi dawowa, yanzu in ya tashi dawowa mota ki ba tashi ba, jiran ki zai yi ko kuma tahowa zai yi? Gwamna kina buro, gwamna kuka raka shi unguwa, ya je ya buɗe wani aiki, motar da kike ciki an yi kile na motar gwamna ta tashi, escort gardakor sun taso, Ke motar ku ba tashi ba, jiran ku za a yi ko gwamnati tafi zai yi? Da Allah yau in ka je da matarka unguwa, ka je ka kai ta ko kun je wurin karatu, malam, ka shigo mota ka zauna, jiran ta za ka yi ko tafiya za ka yi? Kai, ya ayyuhan nasau, Allah ƙara muku lafiya da imani. Mata, karamcin ku gidan miji kawai, karamcin ku gidan miji. Duk wani sarautar za ba ku a duniya ba ta kai gidan miji wallahi, saboda matsayin ku. Duk inda Allah ya faɗi matsayin mata ya ƙare ne a gidan miji, nan ne Allah ke faɗin falalar shi da matsayin shi da martabarki. Allah ya gafarta mana. Saboda haka manzo Allah ya ce musu, to jama'a, ba za su rabota ba wanda aka mallaka masa mace shugaban su. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul lan yabqa min an-nubuwwati illa mubasharat. Babu abin da ya saura daga risala ta annabta sai dai wasu bisharori. Qalu wa mal busharat? Aka ce manzo me bushara da ake samu? Qala ce ar-ru'ya saliha, mafarkin gaskiya. Mana yanzu babu annabi da za a kawo wahayi a ce kaza haramun ne, ku yi kaza alkhairi ne, amma akwai mafarki, ru'ya salihun haqqan. Idan mutum ya kwanta barci, mutumin kirki mafarkin alkhairi, to alkhairin zai iya samun shi. In yi mafarkin abin da ba daidai ba, to kamar ana gargaɗin sa ne akan wasu ayyuka da ke ya guji kada abin sharri ya same shi. Ana samun irin wannan mafarkayan. Shi yasa in mutum mafarki ba a sai ya faɗa ma kowa. In kai mafarkin alkhairi, kar ka faɗa ma kowa sai masoyinka. Mijinki ne, babanki ne, mamaki ce, wanda kika yi da cewa in kin faɗa masa zai miki addu'a. Wallahi jiya na ganni kamar gani ana aikin haji da ni. Jiya na ganni kamar gani ina raba mutane sadaka. Jiya na ganni kamar gani ina wa'azi. Wannan mafarkaiya ne na alkhairi. To faɗa mu wanda yake son ka. Dan in ka faɗa ma mugu, kika ce wallahi jiya ganna na kamar gani abin bari ina wa'azi, ta taka ce, oh, wa'azi ba, ai da Allah ba mu wuri nan, ke zaki wa mutane wa'azi, ke ta buga miki bala'i, yanzu ta fara sa miki damuwa. Amma in kin faɗa wa masoyinki, uwa ko uba ko miji, zai miki fatan alkhairi ne, Allah ya kaddara haka. Ka je wallahi ga nan ina farki ina aikin haji. Wai aikin haji tana cikin kawai barci ne malam. Aikin haji, aikin haji wasa ne? Ta miki bakin ciki. A so ake in kin faɗa mata ce Allah kaddara ai aikin haji nan da ke. Mun fahimta? To irin waɗannan akwai sauransu, amma annabta wahayinta ya ƙare, sai dai mubashirat. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, man dala ya ce la yahillu limra'atin, baya halitta ga mace, tas'alu talaqa ukutiha, ta tambayi a saki yar uwarta, ta sa a sake ta. Saboda me? Litastafirga safahatiha, wai dan ta mallake gurinta, ta mallake duk abin da ke cikin gidan nata. Ita ke yin abinci kullum, gidan gaba da ita kadai ce. Baya kamata mace ta yi wannan, ta sa miji suki mata. Shi yasa mata, ku ji tsoron Allah, ku daina kai karan ƴan uwanku mata gurin mazajenku. Fa innama laha ma qaddara la, domin ke kina da abin da Allah ya kaddara miki ne. Zuwan wata a gida baya hana ki abin da Allah ya baki. Zuwan ki a gida, zuwan wata a gida baya hana abin da Allah ya kaddara miki. To amma sai ka samu wata matai ta jarabta da ta kai karan yar uwarta gurin mijinta, ta kai suka abin da ba gaskiya ba, kuma da ce haka akai. Manzo Allah ya hana ku wannan. Hatta jojen bokaye. Dan yanzu ba babban kasuwancin da yake ci gurin mata kasuwancin bokaye. Ni mamaki nike, wallahi mamaki nike yi. Ka ga mace a wanke ta ɗauki wanka, suturar da ke jikinta kan takalmi, kan hijabi, kan jika ba sa kasa jika 100, kuma ta je ta risana ma ƙazami, ƙazami ƙasƙantacce. A musulunci ma ƙasƙantacce ne boka. Ya kwana 3 ma ƙila bai wanka ba, yana wari, kuma ta je ta risana masa malam boka, kuma ta kai mai buƙatar ta, wai kuma tana ganin za a biya buƙatai. Kaga wahala ta ci miki. Ni abin da nake mamaki, wai mace akan kishiya ki je gurin boka, to wai me yake so a muta? Shikenan kin ba da kuɗi, boka ya ci nasara ta yin aljanu an haukata ta. To dala tunda ta haukace, ke sai ki saura a duniya kake mutu. Kuma sannan alƙawarin shekara nawa gare ki a gurin Allah ba za ki mutu ba? Ba ki da shi. Allah ka shirye da mu. An Aisha ta radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man dala tsira da aminci Allah tabbata gare shi ce tuhsharuna huffatan qurratan ghurla, za a tada ku ranar alkiyama babu takalmi, huntaye, babu sutura a jikin mutane. Qalat Aisha, sai Aisha take cewa ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa, maza da mata, yanzuru ba'dhum ila ba'd, suna kallon junansu a fili. Qala sai fa qala, sai manzo ce al'amru ashaddu min ayyihim mahum dhaka. Aisha, al'amarin ya wuce su yi tunanin waye a kusa da kai. Mace ce a kusa da kai, sai da kanka, amma wala ba gane ta ba. A ranar alkiyama kowa babu sutura a jikinsa, babu takalmi, ga rana ta kwalle kawunan mutane, amma ga kishiyar sirkarka, ga ta ga ka kafaɗa da kafaɗa, baka ma san wace ce kusa da kai ba. Allah ya ga mana ayyau mai firil mar'u Min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bal li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun. Saboda bala'in wannan ba gane kuwa. Aisha ta ce arjalu wa nisa, manzo Allah yanzu ba'dhum ila ba'd. Sai ce al'amru ashadu min zaka. Ai al'amari ya fi wannan gaban girma a ce an tsana kallon wace ce wannan. Allah ka kai mu lokacin da sa'a. An Asma radiyallahu anha anna imratan qalat ya Rasulullah inna li darratan. Wata matar ce, manzala, ina da kishiya, fa hal alayya jinahun, shin ina da laifi in tashabba'atu min zawji min ghairi alladhi yutini, idan na kosar da mijina da wani abin da ba shi bani ba? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzala ce al mutashabbi bima lam yuta, wanda suke kosarwa da abin da ba a ba su ba, kalabisu saubai dur, kamar mai sanya tufafin ƙarya ne. Ma'ana mace ce take da kishiya. Kun san akwai wani irin karatun kisan kishiya da mata suka karanta. In Allah ya sa kina aikin gwamnati ko tana yan kasuwanci, to in dai kishiya ta hannu biyu ce, sai abin da Allah yi. Muguwar tana iya so wani abin da za ta kirkira ta yi wa mijin, ta jiya masa daɗi don ta halka matai abokin zamanta. To ita wani mata sai ta tambaya manzala, idan na ɗauko daga cikin dukiyata na sanna a wani abu na abinci na yi ma mijina, ban da laifi? Ba laifi ba ne. Amma manzala sai ya kawo mata wani ƙaidi na cewa akwai masu yin wani da niyyar mugunta, su ne ake magana a kansu. Sai manzala ce duk wanda take irin wannan da abin da ba a bata ba, kenan ma'ana idan dai tana nufin mugunta a ranta, to kamar mutum da ya sanyo tufafi ne na ƙarya, to ya yi ƙarya a gurin Allah kuma zai gamu da Allah maɗaukin sarki. Mata, in za ki burge mijinki, don Allah karki abin da za ki bakanta miki shi rai, karki abin da za ki bakanta mata rai, ke dai burge shi don ki samu matsayi a gurin shi. Gidan manzala na haka, mace ta burge miji da wani abu ya ta samu matsayi a gurin shi. Nana Zainab bintu Jahash ai ta burge manzala da abin da ba shi bata ba, amma ba ta yi ba don ta cutar da 'yan uwanta, ba ta yi ba don ta sa yani a kau da kai ga 'yan uwanta. Lokacin da in manzala zo gurinta take ba shi zuma yana sha, ai ba shi ba ta kuɗin ba, ita ta sa aka nemo mata da kuɗinta ta kawo, kuma sai ta ba manzo Allah ya sha. Amma kaga ba ta yi ba don a cutar da Aisha ko a cutar da Hafsa ko a cutar da mai sunanta Zainab ko wata ne daga cikin matan manzo Allah. Kenan abin da manzo Allah ke nufi a nan shine, in kina da kishiya zaki abin da zaki burge mijinki, ba laifi ba ne, amma ki abin da zaki bakanta mata rai, ki cusa mata, shine abin da ake Allah wada da shi. Ana Ata bin Abi Rabah radiyallahu anhu qala qala li Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce min, ala urika imra'atan min ahli janna, shin bana nuna maka mata daga cikin matan gidan aljanna ba? Qultu bala, ya ce sai nace masa eh, a nuna mun. Qala ce hadhihi almar'a as-sauda, wannan matar baka da ke ganinta, atatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan matar da ta zo gurin manzon Allah, fa qala ce inni usra'u, manzala ina faɗuwa, mana tana samun ciwon farfadiya. Tace kuma sannan in na faɗi ina yin tsirara, fada uli a wadda fada ullaha li, ka roƙa ma Allah. Fa qala sai manzo qala sai ce mata in shi'ti sabarti, in kin so ki haƙuri, walakil janna, Allah zai baki aljanna. Wa in shi'ti da'auti Allah, in kin so in roƙa miki Allah ayu afi ke baki lafiya. Fa qalat sai ce asbiru, zan yi haƙuri. Fa qala sai ce atakashafa, fada Allah li Allah atakashaf. Tace ina yin tsirara, in na faɗi manzo Allah ka roƙa ma Allah karin ƙarin tsirara. Fa da alaha sai mata addu'a. Wato wata mata ce tana da ciwo na farfadiya, irin wannan matan da zaka sun faɗi bugun aljani misali. To in ta faɗi tana yin halbe halbe, sai ya zamanto sutura ta fita daga jikinta, tana tsirara. Sai ta zo gurin manzala ta ce manzala ka roƙa min Allah ya bani lafiya, faɗuwa nake yi. Sai manzala ke ce mata in kin so ki haƙuri Allah ya baki aljanna akan wannan rashin lafiya, in kin so in miki addu'a Allah ya warke ki. Ta ce manzala na yi haƙuri Allah ya ban aljanna, to amma matsalar shine in na faɗi ina tsirara ana ganin tsiraici na, to ka roƙa min Allah in na faɗin karin ƙarin tsirara. Daga lokacin sai manzo Allah ya mata addu'a cewa in ta faɗi Allah kada ka bari ta yi tsirara. Daga lokacin kuma in ta faɗi ba ta ƙara tsirara. Shine Abdullahi ibn Abbas yake ce masa zan nuna ma wannan mata in kana da yar aljanna to ga yar aljanna nan, tana an muta alƙawarin aljanna. Allah ka ba mu aljanna. An Jabir radiyallahu anhu anna jariyata li Abdullahi bin Ubay bin Salul, jariya wata baiwa ta Abdullahi bin Ubay bin Salul, yuqalu laha Musaika, a wata ruwa Mulaika ne na ga ana kiranta, wa ukura yuqalu laha Umaima, wasu na ce mata Umaima. Fa kana yukrihuma ala zina, yana tilasta ta akan ta je ta yi zina ta nemo mai kuɗi.
Fashakata zalika ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kai karan wannan abin gurin manzo Allah cewa ana matsa mata akan ta yi zina. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar, wala tukrihu fatayatikum alal bigha, kada ku dinga tilastar da yaranku bayan ku su dinga je su yi zina, kar ku tilasta su. Mutum ne zai sa baiwar shi ta je ta yi zina ta kame kuɗi. Manzo Allah ya sauka da kada ku ƙara yin haka. To ku yi haƙuri iyaye mata. Wannan sharrin ba bayi ba, yanzu ya samu ɗiyan cikin kuma akwai wanda suke tilasta su yi zina. Akwai matan da ɗiyansu suke zuwa siyo zina su kawo musu kuɗi a ci abinci a gida. Kuma kar ku ce ba sani ba, a sun sani, sun sani. Baran ba misali takaitacce misali, yarinya ce take kwana ba gidansu ba, ko take dawa a ƙarfe 1 na dare, dala ina ta je? Kuma idan ta dawo za a buɗe gidan ta shiga gidan babanta ta kwanta. Kuma ba shago gare ta a tasha ba ko a kaso dole. Kuma daga gari ya waye ta fito da makudan kuɗi a hannunta ta ba da ayo ce fadan abinci. Waye ba ta wannan kuɗin? Kaga uwa ta sani, baban ya sani. Akwai wata yarinya, saboda lalacewar yanzu wasu uwaye na mata ta kai lalacewa, akwai irin wannan neman juna da mata suke wa junansu. Akwai matar da ɗiyarta take nema da kanta saboda bala'i. Amma hukalin nan doka Allah ya ba da, baiwa lokacin ana mallakar bayi, kar ka tilasta ta je ta yi zina. Na taɓa da labarin wata mata ce, budurwa ce, sai ta kira saurayinta ta ce, "Wane, kana ina?" Ce, "Ina shagona." Ta ce, "Dala zan zo shagon kai zan kwana." Sai ce, "Kamar ya zaki zo kwana?" Ce, "Mama ta kore da gidanmu." "Yo, me kika mamaki ta kore ki da gida?" Ta ce wai tana zargi na ina alaka da abokiyarta, wai abokiyar uwai take lesbian da ita, take ma ɗigo da ita. Uwarta tana zargin haka. Sai ke tambaye ta, "Ke da man lesbian ce ban sani ba?" Sai ta shiru ta ƙyale, bata bai amsa ba. Ya ƙara tambaya ta ƙyale. Da ya ga haka sai dinga buɗe mata wuta yana mata faɗa. Da ta ji faɗan ya sai ke, "Dala dakata, ka buɗe mota kana ta faɗa wai dan mama ta kore ni. Ita mamatawa ba ta kore ni ba ne tana da kishin na saba wa Allah ba. Wai kishin da take ya za a yi gata na je ina neman wasu, ba kishin na saba Allah ba ne wai. Saboda ita uwar tana lesbianism da ita, kuma ta samu labari abokin uwa tana yi da ita. Wai ita kishin uwar ta yaya ta yi mata kishiyoyi? Ba wai an saba Allah ba ne matsalarta. Da Allah yanzu uwar da ta sa aka wannan, me za ta sa a yi zina aka mata kuɗi? Ga musulunci na gaya mana bayi ma kar mu tilasta su yi zina, kar mu sa su yi zina. Ina ga diya? Kwanan nan aka kama wasu ihizba, suka kama wasu yarinya, ɗaya ƴar Sakwato ce, ɗaya ƴar Bauchi ce. Mata da miji ne sun yi aure, sun fito akan titi suna faɗa suna zagaye juna. Wai me ya faru? Ita mijin ta samu labarin matar tata tana alaka da wasu maza. Wai mana budurwar tata a matsayin matar take, ita ta biya sadakinta aka ɗaura musu aure da ita, tana tare ita ke mu'amala da ita. Babban abin da ya bata mata yanzu kuma ta kuma tana ƙara bin maza, shine bacin ranta. Allah ka shirye da mu. Akwai matsala cikin al'ummar mu gaskiya. To wannan matai Allah yana tilasta ta, sai aka kai ƙara gurin manzon Allah, sai Allah ya sauka da cewa wala tukuru fatiyatukum alal bigha, kar ku tilasta bayan ku akan su je su yi zina. An Abdullahi bin Mas'ud qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambaye manzo Allah, ai dhanbun a'zam inda Allah, wani laifi da yafi girma a gurin Allah ta'ala? Qala ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishi alhali shi halice ka. Qala ce qultu lahu inna dhalika la'azim, lalle wani abu ne mai girma. Qala qultu thumma ayyun, sai nace sai wane? Qala ce an taqatala waladaka makafata ay yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka tsoron kai ya ci abinci tare da kai. Aje a kashe ɗiya a ce ba a san aihuwa. Qala qultu thumma ayyin, domin kowace al'umma da dabara take zuwa da ita. Su da can in an aihu sai a kashe ne, to yanzu kuma sai a kashe ɗan tun yana ciki. Akwai masu zub da ciki. Akwai daktan da na sani da ɗa ko ya kai wata 7 yana iya abin shi ɗin shi, yana iya kashe shi a ciki. Summa ya ce ƙala summa ayin, sai me? Ƙala ce an tadani halila ta jaraka, kai zina da matan makwabcinka. Wani zai je zina da diyar makwabcin shi, wani zai zina da matan makwabcin shi. Akwai mutum da aka kama tsumu tsumu a ƙarƙashin gadon matar makwabcin shi, abokin aikin shi kuma wurin aikinsa ɗaya. Ashe idan ya yi balaguro ko ya tafiya, sai su yi waya da matai, sai ya zo gidan, su zo su yi zina da suka dama. In tafiyar kwana ce, gidanta ma ke kwana. Wata rana ana faɗa masa ka ranar da zai kama su, sai mutu alama kamar ya tafi. Wannan really an yi shi a area mu.
Ya tafi kawai ya nuna mata balaguroyi. Da safe ƙarfe 7 ya fita, wajen ƙarfe 11 sai da gidan. A daidai lokacin ashe kusan ƙarfe 10 wani mutum ya shigo gidan. A kira shi a game, wani fa mutum da naka ya shigo. Sai ya dawo. Yana dawowa ya buga gida, ta gane alama mijin ne ya dawo, sai ta sa ya shiga ƙasan gado. Ya tsure, ya haɗa zufa mala kamar ya haɗi kunama. A daidai lokacin da ya shiga ƙasan gado, ashe matsalar ƙafa shi ta fito waje. Ya shigo aka gama ya ce ka ni baran kama ɗan akuya na. Yana kama ƙafa ya zaro mutum na ƙasan gado, ce wani kai ne ashe? Ana gama bai da ba ashe kai ne. Wannan fa yaudar da mata suke mazajen su yanzu kenan, saboda bala'i. Allah ka shirye da mu wannan jama'a ta mu, wannan al'umma ta mu, Allah ka shirye mu ya Allah. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai zina da matan makocinka, wannan babban bala'i ne shi ma. Ana Abdullahi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce udhibat imra'atun, an azabtar da wata mata fi hirra, dangane da mage ta daure musa, sajantuha, ta sanya ta gidan kaso, ma'ana ta sanya ta kurkuku, ta daure ta daki, hatta matat, har sai da ta mutu. Fadakalat fiha an-nar, aka saka ta wuta. La hiya at'amataha, ita bata ciyar da ita ba, wa saqatha, kun bata shayar da ita ba. Idza habastuha, lokacin da ta tsare ta, wala hiya taraktaha ta'kulu min kashashil ardi, kun bata je ta bar ta je ta ciwo a cikin ƙasa ba. Ma'ana ta zo ta kai ta ɗaki ta aje, bata bata abinci ba, bata bata ruwa ba, kun bata bari ta je ta nemo a cikin ciyayin ƙasa ba. Wannan dalilin da ta mutu Allah ya sanya ta wuta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala likulli nabiyyin da'awatun mustajab. Kowane annabi na addu'a da ake amsawa, ya da ubi haiki addu'a da ita. Manzala sai ce wa uridu an aktabi a da'awati shafa'atan li ummati fil akhirah, ni kuma sai na ajiye addu'ata sai ranar alkiyama in roki Allah ya bani ceton al'umma ta da ita. Allah kai mu aljanna. Manzala ya ajiye addu'a sai mun je ya mana addu'a Allah ya tura mu aljanna. Allah ka tura mu aljanna. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam anna imra'atan baghiyya, wata mata mazinaciya, ra'at kalban fi yawmin har, ta ga wani kare a cikin rana mai tsananin zafi, ya tifu bi bi'irin, yana kewaye rijiya, qad adala lisanuhu, ya fiddo harshe yana shisheka, min al'adash, saboda ishirwa. Fa nad'at lahu bi mawaqi'iha fa ghufira laha, sai ta fidda takalminta, amma kufi ne mai ɗan rami haka, ta je ta ebo ruwa sai ta ba karen ya sha, sai aka mata gafara aka ta gidan aljanna. Sakamakon tausaya makare, tausaya marai ake yi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, man dala ce la yaqulanna ahadukum abdi wa amati, kar ka ce bawa na ko baiwata. Kullukum abidullah, dukkaninku bayan Allah ne. Wa kullu nisaikum ima'ullah, dukkanin matanku bayan Allah ne. Walakin li yaqul, sai dai ka ce gulami, yaro na, wa jariyati, ka ce yarinyata, wa fataya wa fatati, samarina ko ƴan matana, kar ka ce bawana. An Sa'id bin Jubair radiyallahu anhu qala qala li Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi da Abbas ce mun hal tazawwajat, kai aure ne? Qultu la, nace a'a. Qala ce fatazawwaj, kai aure, ku yi aure. Yace fa inna khayra hadhihi al-umma, mafi alkhairu wannan al'umma, akatharuha an-nisa'u, mafi yawan su masu yawan mata. Ku yi aure samari, kar ku jira sai kuɗi sun taru. Kun ji hadisin da muka buɗe ai da kanku ne, ya ma'ashara shabab man istata minkum ba'ata, in dai ana samun san kimil demil turamil ai aure, Allah zai iya komai. Ko buga ne ba galibin wallahi sai da muka aure muka mallake su abubuwa a duniyar nan. Da muna fama da indomi da kwai a titi, wata ran ka ci, wata ran ka kwana da yunwa, wata ran dole ka ɗauki azumin ƙarfi da yaji, ka kai azumin ma kayan buɗe baki su gagare ka. Amma da kayan aure sai Allah ya buɗa, saboda ya ayyuhan nisa'u ɗin nan. Eh, alfarmata Allah ke kawa. Ku yi aure samari, kar ku tsaya. Bon sai na gama diplom babba, bon in zaman do kashi kawai kullum bon bon ne. Shi ne kawai wai a turanci shi a samu babban kwali. Yanzu in na samu buro ƙato, in na samu bewit yau to sai yin aure. Wace ma za ka samu to? Wa ga ma za ka samu? Kana da yaƙini ne da Allah? Kun yi alƙawari da Allah za ka samu ne? Wannan tunanin sai kun bar shi. Lokacin da zan yi aure, babban tunani na gidan haya. Babban tunani na anya na zan haya. Allah sai ƙyale ce Jamilu gama tunanin ka tukunan ƙyale ka. Sai da na gama tunanin gaba ɗaya na yi auren kuma na zauna gidan haya. Gidan haya da na zauna ko silin babu a cikin shi. Allah ya bar na gama tunanin na wuce ko yanzu ban ba gidan ba sai ka haihu. Sai da na haihu yanzu na samu ɗaya biyu.
Sai a lokacin Allah ya bani izinin na mallaki fili. Yanzu ina nan sai na mallaki 'ya'ya biyar, Allah ce kuma gina gida. A lokacin da na fara gina gida, sai na fara neman aure na biyu, ga mata, ga 'yan uwa, ga ɗiya, ga al'umma, kuma ga gini. Kuma ban taɓa fargaba ba. Kawai ku za ku sai mun samu baki ina ake kana da gini, sai ka mutu baka yi aure ba, ka je mu dinga tausaya ma alƙiyama. Ka rasa aje ma a rasa wa za a baka a cikin aljanna, hurul ini kowa. An ce matar duniya ita ce uwar gida aljanna, kai a rasa wa za a baka uwar gidan ma, wa za ka zaɓa a ciki? Ku yi aure matasa. Manzala wannan Abdullahi bin Abbas yake ce masa kai aure ce, ce to kai aure. Mafi alkhairin al'umma su ne wanda suke da iyali. Kuma mata ku sauka musu samarin sai su yi aure. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce man ala jariyataini, duk wanda ya ɗauki ɗawainiyar 'yan mata guda biyu, hatta tabalugha, har sai kai munzalin balaga, jaa yawmal qiyamati, zai zo ranar alkiyama, ana wa huwa, ni da shi, wa damma asabi a sai ya haɗa 'ya'yan yatsunsa. Ɗaukan tarbiyyan 'ya'ya mata muhimmanci gare shi. Iyaye na mata, ku daina wasa da ɗiyanku, ku daina saka wa gayu su akan titi su ɗan MC gayi, ku riƙe kayanku a gida. Duk wahala da zaki sha, riƙe ɗiyarki a gida, kar ki bar su ɗan MC gayi ta, za su haramta miki aljanna. Aljannan da Allah miki alƙawari. Manzo Allah ce in dai kika ɗauki ɗawainiyar 'yan mata guda biyu, kika tarbiyyanta da su har sai kai munzalin balaga, suna cikin tarbiyya, ga karatu, ga tarbiyya, ga nutsuwa, wannan ƙoƙarin da kike, manzo Allah sai ce ni da ke haka muke aljanna, ni da kai haka muke aljanna. Yau da Allah ko ba a ce ga ka ga manzo Allah aljanna ba, aka ce kana aljanna, ai ka san an baka ni'ima. Kun manzo Allah ce ni da kai, mana fa kana can cikin jannatul firdaus. Dan yan jannatul firdaus su ne makwabtan gidan manzon Allah. Allah kai mu can, Allah kai mu can. To ku riƙe kayan ku, kar ku bari su ɗan MC ga su ba sa musu tarbiyya wallahi. In da ki tada daga makaranta ce zauna itilawa, ta da daga ekol ilisa a gida, ta yi kaza zauna gida, in za a je rake unguwa haɗa ta ɗan uwanta. Sai ɗan MC gaye kuraye suna kan titi wallahi. In dai jarababbiya ce ta iya magana, to sun ɗauta mu tarbiyya. Ai in dai budurwa ta iya sai ɗan MC ga ce jimana ta ji, to ta ji tsiya wata ran wallahi. Jimana kina ji ko? Kin ji tsiya wata ran wallahi. Gaye bakin shi hadari ne wallahi. Ki da in dai maganin ki da gaye karki saurari magana to shi kunnen ki. Jimana ba ni bace. Wasu kuma sai su kira suna. Jamila, wakin wuce ba a cikin niqabi ke da komai, sai a fara kira suna har a can ko sunan ki ne. Ke kuma saboda uwar san jiran kira suna da kin suna ki zo. Jamila, biki oyo ba, Khadija, ko ba ita bace, Aisha. In kika wayo ime haka. Eh, har sai an can ko sunan ki ce na'am, to an kare. Yau baki ji mutum da zauna magana. Ha ba malama. Ai eh ko wasu kuma tsaye da dan kabu kaba ke musu shi sit sai su zo. Wallahi duk budurar ka ji an tabbata ta tsaya ba taka bace dan ahli sunna. Eh, duk wanda zaka ce mana ta waiwayo. Jiya magana da muka yi ta tamshi alastihya'in, malaman tafsiri suka ce shine matar da take tafiya kanta a ƙasa. Amma wata yare in ta tata daga nan wurin har tana hango ramfuwa, tun daga nan tana ɗan kanta sama, ko idan tana kalle kalle na wurin, tana kalle kalle. Ina gayu suka ta musu magana. Ki taimaka mahaifi ki je gidan aljanna, ki taimaka mata je aljanna. Wanda ya ɗauki ɗawainiyar 'yan mata biyu ba su tarbiyya, za su zama mai shamaki daga faɗa wuta a waye. Al-Imam al-Bukhari ya zo a cikin al-Adabul Mufrad, hadisin da Aisha ta ba manzo Allah labari. Yace kina mamaki da abin da wannan mata ta ya ce? Yace ai duk mutum da ya ɗauki ɗawainiyar 'yan mata guda biyu har suka balaga, suka kai munzulin aure, aka aurar da su akan tarbiyya, wannan yara sun zama ma uwa ko uban shamaki daga faɗa wuta. Da Allah ki taimaka mamaki ta je aljanna. Allah ka sa mu dace. An Ibn Abbas radiyallahu anhu fi qissati Barira, Abdullahi dan Abbas ya fada a kissar Barira wa zawjaha, lokacin da tare da mijinta, qala sai ce qala lahan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce law raji'atu, ɗakin koma. Qala ta ce ya rasulullah ta'amurni, shin kana mun umarni ne? Mun karanta hadisin baya ko? Qala sai ce inna ma ashfa'u la, tace ya ce mata ina neman dai beli ne, ma'ana ina biko ne gare shi. Qala tace la hajata lahu li fihi, ban da buƙatar shi manzo Allah, a ƙyale ni kawai. An Anas radiyallahu anhu marra nabi sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin tabaki inda kabari, manzala ya wuce gurin wata mata tana kuka a gurin wani kabari. Faqala ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki haƙuri, inji manzo Allah. Faqala sai ilaika ani, kai rabu da ni ba Allah, baka san me ke same ni ba. Fa innaka lan tusibbi musibati, abin da same ni bai same ka ba, shi yasa kake hadan haka. Bata gane manzo Allah ba ne. Walam ta'rifu, bata gane shi ba. Faqila laha, sai ya ce aka ce mata innahu nabi sallallahu alaihi wasallam, ke manzo Allah ne biki ka faɗa wannan magana. Fatat baban, sai ta zo gidan manzo Allah.
Baban Nabi sallallahu alaihi wasallam, falam tajid indahu bawabina, ba da samu masu gadin ƙofar gida ba. Faqalat, tace lam a'rifuka, manzo Allah, wallahi ban gane ka ba. Faqala, sace innama sabru inda sadamatul ula, ai bayo Allah kin makara, haƙuri tun lokacin musiba farko inda samu ake haƙuri a ci nasarar shi. An Abi Buraida bin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala waja Abu Musa waja'an shadidan. Abu Musa yayi rashin lafiya mai tsanani, fa ghashiya alaihi, har ya kai na suma. Wa ra'sahu fi hajar imra'atin min ahlihi, kan shi na cikin ɗakin wata ɗaya daga cikin iyalinsa. Falam yastati ay yurda alaiha shay'an, bai iya maida musu kowace irin magana. Falamma afaqa, lokacin da ya tashi ya farfado, qala, sace ana bari'un min as-saliqa, ni na barranta daga as-saliqa wal haliqa washaqa. Abu Musa ce ba ni ba waɗannan. Su waye waɗannan matan? As-saliqa allati tarfa'u sautaha inda al-musiba, ita ce mai ɗauku rawa, yo Allah mun shiga uku mun lalace. Wannan ita ce salika, ko manzo Allah ba shi ba ita. Abu Musa ce ni ma ba ni ba ita. Sai alhaliqa, wace ce ita? Allati tahliqu sha'raha inda musiba, ita ce mai ciccire gashi, kaga mace ta huda dan kwali ta yadda ta burta cikin gashi tana bori a ƙasa. Manzo Allah ya ce ba shi baki. Abu Musa ce ni ma ba ni baki. Ashaqa, wace ce ashaqa? Allati tashuqqu thiyabaha inda musiba, mai tsaga riga, ta kama riga ta keta saboda bala'i ya same ta. Wannan baki tare da Annabi Muhammad ranar alkiyama ke ma. Abu Musa da suka mai nukuri cewa ba ni ba wannan mutanen, yadda manzala ba shi ba su, ni ma ba ni ba su. Hadisi na 100 daidai da 50 cip cip san san kanta ko. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce la tatrukun nara fi buyutikum hina tanamu, kada ku bar wuta a gidajenku lokacin da kuke barci. In za a barci a kashe fitila. Amma yanzu saboda tsabar gayu akwai fitilar kwana barci fa. Wata irin fitila ta ake sami wani lantarki lantarki wani kala kala. In kun kashe wannan sai a kunna ta, ita ce ta barci. Barci cikin haske baya ba kwalwa nutsuwa. A kashe fitila, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 101 bayan 150. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u, manzo Allah yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Mu ma muna neman Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Wa azabin nar, mu ma Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Wa min fitnatil mahya wal mamat, mu ma Allah ka tsare mu daga fitinar rayuwa da mutuwa. Wa min fitnatil masihid Dajjal, mu ma Allah ka tsare mu daga fitnatil masihid Dajjal. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Huna a nan ne tamma hadal kitab, wannan littafi ya kare, min juz'il awwal wa thani wa thalith wa yalihi juz'ur rabi' wal kamil was sadis insha Allah. Wa usalli wa usallim ala khairil khalqi Allah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allah madaukin sarki mana albarka cikin abin da makaranta. Na'am.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A kenan insha Allah za a yi hutu na minti 10 kacal, tun da an riga da an sha shayi. Kan ma da gama kinsa. Kenan kowa daga maza.